Na gudu ban tsira ba.
Fati Fatima mai zogale.
Na gudu ban tsira ba.
Kyauta ta yi kamar tsintuwa, ashe wani ya mutu bai suma ba.
Fati Fatima mai zogale.
Na gudu ban tsira ba.
Kyauta ta yi kamar tsintuwa, ashe wani ya mutu bai suma ba.
To ya sauraro, barkanmu da dawowa daga wannan fanni namu da muka je muka ji abubuwan da suke faruwa a masana'antar ta Kannywood, tunda dai shirin na Kannywood ne, abubuwan da suka shafe shi muke tattaunawa. Bashir.
Nura, barka da dawowa. Bayan da aka ji wannan rahotanni kuma kamar yadda kai magana cewa dama da zarar an dawo za mu je ga fannin mu na gaba inda muke baje koli mu tattauna tare da bakon da muke tafe da shi.
To duk wanda suke kallon mu yanzu kai tsaye sun riga sun san waye bakon namu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan dandali daga nan Freedom Radio muryar jama'a na daga Kannywood. Babba ne, yana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a wannan masana'antar ta Kannywood. Da kansa dai zai iya gaya mana irin gudunmawar da ya bayar a wannan masana'anta Sharfaɗi. Amma muna so mu eh da ba sa To za mutum zai iya tafiya ya gani a yanzu.
yanzu yan rediyo su ba su gani ba. Yawwa, saboda haka amma tun daga shi inda ba kasana ake gardamar kokowa za mu so mu ji wai wani babban kifi muka kawo mana.
Da wa muke tare?
Allah da zaka faɗi sunana daidai.
To.
A yin ma kyauta. Ba za ka iya ba.
Wanne?
Ka ce Dauda Kahutu.
Ai kana faɗa su a waƙa.
Sauran kuma sai kai rigima.
Ragowar ɗaya sunan?
Sai dai ce wa wa wa.
Ok, ba shi da R. Sharfaɗi ba R.
To masu sauraron mu da kallon mu da bibiyar wannan shafuka na sada zumunta, sunana Dauda Adamu Kahutu, wanda aka fi sani da Ra Ra Ra, abin da ya gagari Sharfaɗi.
Ra Ra guda uku.
Yau.
Amma zai gwada. Zai gwada.
Ni ban rama ba.
Zai gwada kafin a tashi.
Ka ji wai ya ɗan rama.
To barka da shigowa a Freedom Radio, zan iya cewa a karo na farko da ka shigo wannan gida. Ba mu sani ba ko ka taɓa zuwa a baya.
Eh, barkan mu dai, an ba wai karo na farko bane. Amma dai barkan mu dai. Na shigo tun ɗan tsohon lokacin lokacin da ɗan tsawo.
Ɗan daɗe?
Eh, wai don saboda a waiwaye mutane su gane yaushe ne da zaka yi tuna zuwanka na ƙarshe Freedom Radio.
Kai, na ɗan daɗe ban zo ba gaskiya.
To shi ne.
Eh, na ɗan daɗe yanzu ɗin ba, amma dai na zazzo.
Tun lokacin kuna tata kai da
Eh, tun lokacin a lokacin dai akwai tsofaffin ma'aikatan ku.
Da
Eh, ba ka so a ce.
Za ka iya riƙe wani sunan wani daga ciki?
Wai wa'inda ba sai na yi bayani ba. A'a, ba sai na dogon bayani ba.
A wai ɗaya daga cikin tsofaffin ma'aikatan da kuka kasance.
Ai baya so a kai shi ne, wai tun suna tata tare da ɗan ƙaramin sauro shi ne.
To barka da shigowa, tunda ma fage ne na harkar fina-finai muka shigo. Za mu so mu ji a taƙaice wane ne Dauda Kahutu Rarara a masana'antar Kano? Na ce shigowarka. Yaushe aka shigo wannan masana'antar ta Kano?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai na shigo wannan masana'anta ina ganin aƙalla yau shekara 19 kenan ko kuma 18. Ina ganin ina me aka ce in na ebo 20 ɗin ba kowa ya ɗan zai iya gane ni ba. Amma dai daga 19 nan, 18, alhamdulillahi na bayyana. Duk wanda yake ciki bakin gwargwado dai to ya san ni, wanda bai san ni ba kuma dama ka san haka abin yake, tunda abin me aka ce ita Kannywood ɗin ko kuma industry tana da faɗi.
Tana da faɗi ko?
To shekara 19 dai zuwa yanzu Ana damawa da ni bakin gwargwado, kuma gaskiya ina cikin masu manya-manyan ludayi.
Ana dama da kai.
A yanzu ko a da?
Eh, gurin dama a tun daga lokacin da ke maka bayani daga dai 17 yanzu zuwa yanzu, to da ya dai kaga wani wanda ya ce maka shi bai san Rarara ba ko kuma ba zai gane Rarara ba.
Da ka shigo?
Wai wasu na cewa tun kana buɗe waƙa da cewa sunanka da lambar waya.
Eh, duk wannan ai daban, ai kowane mawaƙi wannan yawanci ai an yi.
Salo ne.
Salo ne na cewa ga lambar wayata, saboda mu ya ake cewa saboda in ana neman ka gashi ga ta inda za a same ka.
Inda za a same Wataƙila tun da kai wannan waiwaye an fi sanin ka a fagen abin da ya shafi waƙoƙi na siyasa.
Da aka
Katsaham sai aka ga kayi wani juyin juyi. Aka jiyo ka ka bankaɗo waƙar Aisha Humaira a ƙarshen shekara ta 2023, wadda lokaci guda wannan waƙa ta doke waƙoƙi da dama ko ina ka bi a ririya ririya Aisha. Kuma nan baka tsaya nan ba, sai aka ji ka sako Jamila. A'a, ana haka ana haka ma sai gashi an ce ka aika da wani saƙo a wurin da na a cikin Fatima Mai Zogale. Wasu na cewa wai ta ƙare maka ne a fagen siyasa. Menene ya faru?
To sannan dai ka san kowa zai faɗi maganganun shi.
Kuma mu daman da yake mu a fili muke.
Kowa ya san ku.
Eh, kowa ganin mu yake yi, kowa jin mu yake, kowa sauraron mu yake. Saboda haka idan laifin mu ne ya fito a fili, idan alherin mu ne fito a fili yake, idan kuskuren mu ne a fili yake. Saboda haka wanda za su mana uzuri in mun yi kuskure da shawarwari na waya da na text da kuma irin na media ma irin wannan. Shi an ce duk lokacin da ka rasa mai gaya ma gaskiya, to sai ka laɓe a gurin wanda ake gaya ma, sai ka amfani da wannan gaskiyar da ake faɗa. To wannan mutum ma ya ce wai ta ƙare ma Rarara a waƙa a yanzu dai, to ai ganin Eh, a sai dai masu sauraron su ji shi wanda yake gaya ma.
To kawai sai dai ka ji shi.
Su za su yanke hukunci.
Eh, su za su yanke masa hukunci. Ya ga cewa yanzu dai zagin mahaukaci, ya ga cewa iba duka. Ka ce yanzu dai ya ga cewa mawaƙin shugaban ƙasa guda.
Wataƙila
A wai sai ba su abin da suke magana, tunda a ka dawo ka jiyo akala, an ga ka da irin waƙoƙin soyayya, yanzu kake ɗan yin wasu abubuwa.
Kullum mu muna faɗa ne. Kar ka hana ni magana ta lokacin da ku bawa ne da shi ba.
To.
Lokacin abu a yi shi. Wancan lokacin siyasa ne, an zo an yi siyasa an gama. Yanzu kuma na samu hutu ne, muna hutawa, shi yasa muke dan taɓo abun nishaɗi nan, abun nishaɗi nan, abun faɗakarwa nan, kaza.
Ya kewa.
Duk wannan waƙoƙin ana mun tayi na in yi waƙar biki ko in yi waƙar faɗakarwa ko birthday ko suna. To abun ban da time ɗin da zan yi lokacin wancan lokacin abun ne, yau muna gurin campaign, gobe muna guri kaza, yau muna gurin lecture kaza.
Saboda
To dole in kana bin siyasa sai kana bin abin da ake, sannan zaka iya samun information da zaka iya badawa a cikin mutane su saurara.
Ka san wataƙila wasu suna faɗa haka ne saboda an san a baya kakan yi ma kamar hasashe ne, in za a yi abu sai a ji ka sako waƙa, ko kafin abu ya faru sai ka faɗe shi a waƙa sai a ga ya faru. Wataƙila wannan yasa wasu ke ganin yanzu kamar ka koma gefe.
Sharfa idan da a siyasa muke wannan ɗin ai. Ai duk wani hasashen da za mu yi a siyasa muke. Yanzu kuma na ce maka yanzu an jingina siyasar tunda yanzu mulki ake yi.
Sai nan gaba.
In kuma an gan me aka ce, ai sai an kaɗa ganga za a gane su waye za su buga. Amma dai ko da me aka ce, ko dai a yanzu kai in aka ce maka waye Rarara, ai ban baka labari ba.
Eh, wai wannan waƙa da kai ta Fatima Mai Zogale. Wasu sun ta rubutu cewa wai kamar yadda Najeriya ake cikin wani hali, wai sai aka saka, musamman an ga hotonka da shugaban ƙasa, wai sai aka ce kaɗa hankalin tunanin mutane su can.
Kada a ga me
Wai kwangila ce.
Eh, da ka san ai shi me aka ce, shi wanda yake neman ka da sharri ko kuma wanda yake neman magana da kai, to duk inda ka, me aka ce, duk inda ka bullo yana da hanyar da zai wannan shi. Amma dai ni na gaya maka dalili na, saboda haka shi kuma dalilin shi da ya faɗa wannan ba za ka canza masa ba.
Wato ra'ayinsa ne kenan.
Dan ko na ce ba haka ba, shi zai ce haka ne.
To
Kaga ba amfanin ma in zo ina musu da shi. Akan ni dai na yi waƙa ta kawai, na samu ita yarinya mai zogale, ta ce ba wanda take ƙauna a waƙoƙi, take da waƙoƙin shi kamar ni. Ita yanzu burinta ya cika ma yanzu ta mutu. Saboda Allah ma ya ɗauki ranta, saboda ita burinta ya cika, mutum biyu take so ta gani ta gaisu, tun da gani ta gani, daman ni ne bata gani ba har yanzu.
Ta kuma cika burinta.
To ni kuma wannan abun da aka ce abokina ce a to ya kamata waƙa, na ce a to lallai fa waƙa Fati Fatima Mai Zogale kenan. Wannan abun na kasa mantawa.
Shi ne sai aka yi waƙa.
Da na zo na yi waƙa.
Wani ne ɗayan da shi ta gan shi?
Eh, a'a, eh, me aka ce, ita ce tana so ta ga Mejo Hamza Al-Mustapha.
To.
Shine burin ta gani, ita ma ta gan shi, to ni ne na ƙarshen gani.
Kuma ta zo ta gani.
Eh, ta gani, ta ce to ita ko yanzu ta mutu burin ta cika. To kaga me aka ce, duk in ka ji mutum ya ce shi ya ganka daga yau ma da yau ta zo ƙarshe, ya ga soyayya ba ƙarama ba ce.
Akwai ƙauna.
Akwai ƙauna. Ta ce kuma ko jiya an yi faɗa da ita, me aka ce, a gurin faɗan ma wayarta ta faɗi a kaina.
To ba masoyiya ce.
To wannan kawai na ɗauki wannan layin, ni kuma sai na mata waƙa da niyyar kawai wannan abin da zan fi burge ta da shi. Shi abokina Honorable Zanna ya ce lalle lalle wannan, amma shi kamar da wasa ma yake, dan bai taɓa tsammanin zan je in yi waƙa ba. Ni kuma wannan abun na Fati Fatima sai na kasa mantawa, da na zo kawai sai na shiga studio.
Sai gashi. Aka rera ta.
Ba ma kiɗan waƙa zan yi ba, akwai waƙa da na zo yi daban, amma dai na kasa manta wannan abun kawai ni.
Fatima tana ganka.
Ni na ganka ma kawai ni yau in mutu ma. Ka gane?
To zan ɗan mai da kai baya kaɗan.
To mun mai da ni sai in dawo da kaina.
Eh, sai ka dawo da kan naka nan gaba ba. Mu koma batun Kannywood, masana'antar Kannywood. Lokacin da ka shigo ɗin ita masana'antar, da me ka fara yi? Tunda wataƙila su tuno ko kuma wanda ba lokacin ba su shigo ba su san cewa ga abin da ka fara yi farkon zuwanka.
Eh, ni Ni daman da na shigo, me aka ce, Kannywood, kamar me aka ce, waƙa na fara yi.
Sannan ga abubuwan da kai. To, kai waƙa fina-finai ne?
Waƙoƙi a'a, ni ban yi waƙar fina-finai ba, sai daga baya na ɗan yi wani, ina ga akwai waƙoƙi guda biyu da na yi, amma dai fim ɗin da muka yi ma ya shafi siyasa ne. Ina ganin akwai wata waƙa wadda aka fi sani ita ce Popular, wadda na yi Wuta Sallau.
To.
Wani fim ne aka yi, Wuta Sallau, na yi waƙa a ciki, inda a ɓangaren wannan. To amma nan ne abin da iya waƙa siyasa, waƙa sarauta, waƙa siyasa, waƙa sarauta, a nan nake.
A ita wannan
To amma na fi yin fice Eh, sai Allah ya fi bani nasibi a
wajen siyasa. Nura, akwai ina da ɗan ƙarin tambayoyi akan abin da ya shafi ita Fatima Mai Zogale.
To.
Kafin mu kai ga jingine babanta, na san mutane ma tambayoyin da suke turowa dai ya shafi musamman saboda shine yanzu yake kan ganiyarsa.
Ita Fatima. Gaskiya ne.
Menene gaskiyar shirye-shiryen da kuke wa ita Fatima?
A ƙasa.
Yawwa.
Eh, ina ga ai ba a zo wannan bashar fari dai kawai so kake ka tuno abubuwan da kai baka wannan ba.
Eh, an ce kamar wai kuna mata shirin za a yi mata sa mata wurin sai da abinci da waye, ana ta dai faɗin maganganu cewa Rarara mata kaza.
To ai kai in aka ce sharfaɗi yanzu ma cewa aka ƙirƙiri labari na abin da Rarara zai yi ma Fati Mai Zogale.
Zai iya.
Kai zaka sa jari a ciki, zaka sa taimako fiye da tsammanin ka. Ka gane, ba wai ba kai kaɗai ba, duk wanda zai kalla a ce wannan yarinyar Rarara mata waƙa, tunda har yi mata waƙa ta zama wani abu, to kai ka san abin da za a yi mata ba zai gagara ba. Saboda haka Fati, ni ba wani abu da zan ce ya ga wannan tsari na Ubangiji. Abin da baka taɓa tsammani shine ke faruwa, saboda shi ba Allah ma ya duk abin da ya tsara haka ne ke. To amma shirin da zaka ma Fati yanzu shine babban abin da zaka yi mata shine ya za a yi ita burinta ta yi aure. Tunda ko a wannan satin, wannan juma'ar ta wuce shine za a ɗaura mata aure. Yau ne ko? Yau ne
Yau Juma'a.
Juma'a.
Yau Juma'a.
To yau ne ya kamata a ɗaura ma Fati aure. Saboda haka wannan canjin rayuwar ta samu shine ya ɗaga auren.
To kafa abin da ake zargi ya tabbata.
Sai ce mijin to da Allah ya haƙuri. Me ake cewa yanzu ba ta da natsuwa don gidan da suke, me ake cewa yanzu gidan ya zama zaman gidan ba nasu ba ne. Dole sai ta, me ake cewa, ta canza matsuguni inda za ta samu natsuwa ita da mahaifiyarta. Sannan a zo a yi shirye-shiryen a ce ya za a yi aure, saboda yanzu a je a kai amarya, me ake cewa wanda ma ba a gayyata ba za ka gan shi. In an ce Fati Mai Zogale za ta yi aure a nan gidan, za ta koma Yola ko za ta koma Lagos, to wanda ma bai zuwa ne zuwa zai je amarya. To dole yanzu Fati tana buƙatar da za ta yi ta satilin mahaifiyarta tukunna. Sannan kuma ita ce to mijina kuma ina za ka kai ni? To duk wannan shirye-shiryen muke, mu burin ta take da shi na rayuwa shi muke ƙoƙari Allah ya taimake mu mu cika mata. Na farko dai ta yi aure, wani Allah mijinta ya ga dama ya bari ta sana'ar zogale, amma inda maganar zogale ce da tun mun gama ta.
A ɓangaren ka, ya kaga abin da ya biyo bayan waƙar?
Tasirin.
Eh, ai tasirin mai aka ce kai ba za ka misalta shi ba. Tunda yanzu mai aka cewa waƙan ta kai lamba 1 a me ake cewa a Najeriya.
Eh, wajen ranking. A matsayin waƙar da aka fi saurara.
Eh, kuma kaga Eh, kuma kaga me aka ce ko da wani mawaki zai kai lamba 1 yanzu, ni me aka ce ni na riga shi zuwa, musamman arewa.
Duk wani mawaƙi?
Eh, duka ai dai take tunan a lamba 1. Kaga duk wanda zai je yanzu daga baya je. A wannan shekarar A wannan shekarar da muke ji, kaga fanya Aisha ta yi wajen ta kwashe wajen wata da wani abu tana yi ba, amma dai bata kai me aka ce bata kai lamba 1 ba.
Amma dai waƙar dai ta je gurin.
Yanzu kafin mu tsallaka Mai Zogale, Ai ya kamata ka rera masu kallo da sauraro wani baiti daga cikin waƙar ta Mai Zogale.
Amma ita wannan ta kai. Eh. Ai waƙar Mai Zogale kai ma za ka iya, in dai ba me aka ce in dai ba wani abu ka sa a ranka ba.
Ai waƙa bakin mai ita ta fi daɗi.
Kamar wani abu zai sa ransa. A wai waƙa da bakin mai ta fi daɗi.
Eh, a to ai waƙar Mai Zogale me aka ce ku me aka ce mu ɗin nan ba wai abin da ke ba wai zagi nake ko zan yi ko ba zan yi ba. Dukan mu nan kowa yanzu ya san waƙar Mai Zogale, in baka riƙe wani baitin ba ka riƙe wani baitin. Ka gane? Fatima Mai Zogale.
Ka yi
Kin wuce ai daƙile.
Su wayannan kalmomin da ka ɗauko ka kasa, an ce neman kafiya kake, amma duk ba su da ma'ana ba.
A to kuma wannan ai me aka ce duk
Na ga marubuta ne suna ta magana.
Eh. Eh, to kaji in ka zo ɓangaren rubutu, shi mai rubutu duk abin da ya rubuta zai iya kare kanshi.
Wai ka ɗauko
Haka mawallafi ko mawaki duk abin da ya faɗa zai iya kare kanshi. Saboda inda marubucin ne ya ce min wannan abin da sai mu warware masa ni abin da nake nufi.
Eh, to ai Eh, to ai tunda ba shi ya faɗa kuma ni na faɗa, na gani kuma jama'a sun gani an yi magana.
Ina da maganganu da yawa. Ka gani ba ni na gani ba. Sai kawai ta bani abin da ban gani ba.
Eh, ai Eh, to misali ni ai misali kamar na zo da ɓangaren al'umma ne.
Wannan ai Wato kai zan ba sa ta amsa kenan sai ka
A'a. A'a, ai da bakin ka zaka faɗa.
Duk kalmar da na faɗa a cikin waƙan nan tana da ma'anar ta ni a guri na kenan.
To.
Ana neman kafiya, amma na tashi ya ga musamman ni waƙa ta ai in ka ji me aka ce yawanci maganganu ne suke yawa. Wani dole ya ka tambaye ni.
Magana a cikin magana.
Magana a cikin magana, dole ya ka tambaye me kake nufi da kaza. Yawanci ni waƙoƙi na suna zuwa da irin wannan abun. To ka gani in an zo ce na yi waƙar Mai Zogale na yi maganganu, kaga ba za a canza ba, za a ce wani sabon abu ba ne.
Eh, a waƙar ka ta Aisha a cikin biyu ko wai sai aka ji ka ce gashi Jamila ta yi ɓari. Shine wasu ke cewa wace Jamila ce ta yi ɓarin nan?
Eh.
Wace ce Jamila?
Kada wani kenan.
Har wasu ke ɗauko wata.
Suna ɗora a hoto.
To duk Jamila ta duk ta tsarko ita ce ta bari.
A to ai
Wai kwanaki kaɗan sai aka ji ka ce wai happy birthday Jamila.
Wai ya janye ba?
A'a, ba wai ya janye ba. Ni na ce Jamila ta
Wai ka faranta wa Jamila wataƙila rai da ake ta ɗora hotunan ana jingina su da wannan waƙa.
A'a, kawai me aka ce layi ne ya zo. Wannan Jamila akwai ta yarinyar ta ce zan mai aka ce zan mata waƙa ta Jamila din. Ita ma mai aka ce ita ma layi ne ya kawo kanta na yi mata, kuma ita ma kamar irin wannan abun ne na maganar ni wallahi masoyiwa waƙa kace ko da gaske take ko ba da gaske take ba. Ni wallahi masoyiwa aka ce kaza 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 gaske gaske. Kawai ita ma haka za ta yi birthday, na ce to zan yi waƙa ta Jamila. Ka gani, amma tai in sa sunan mai aka ce mahaifinta ma ƙarshe na ce a ke haƙuri ne.
Kawai
Kawai ke da ki ɗauki waƙa a matsayin Jamila.
Amma ka samu ƙorafi daga wasu Jamilan da suke cewa da su kake lokacin?
Eh, to ai ƙorafi da ba za ka rasa shi a kowace aka ce kowane fanni in kayi ba. Amma da kai in ka san abin da kai bakin rubutu ka kamanta, ai ba za ka
Wataƙila kuma za ka yi musu bayani.
Eh.
Duk wacce maka magana wataƙila kai mata bayani.
Eh, bakin iya abin da zan iya ba.
Iya wanda za ka iya wanda suka mu'amala da su.
Eh, ni dai na yi waƙa ga manufata ga tsari na, amma in ka ɗauka ka juya ba zan hana ka juya, dan in ma na juya maka zuciya ka ba ta juya ba.
To ba mu da cikakken lokaci, dole ka wuce So nake mu ji wani abu.
Shine ai.
Mu ƙara komawa ta faɗi masana'antar Kannywood ɗin, tunda ita muke so mu yi a nan. An ce ka shigo masana'antar Kannywood da kuɗi, shi yasa yanzu manya-manyan masu shirya fina-finai ma duk sun dawo ƙarƙashin ka. Kai kake cewa ma ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Me gaskiya wannan batu?
A'a, ba haka ba ne ba.
To.
Ani dole ya ce maka na shigo da kuɗi, kaga kawai mun kawai bai san da ba kenan.
To.
Ani me ake cewa mai roron ƙarfi ne da na shigo, Allah da ya bani nasibi ko kuma Allah ya bani sa'a, da abin da na me aka ce da abin da na hau layi Allah na taimako na akan shi.
Su 'yan tacin tacin duk ba 'yan fim ba ne?
Eh, a'a, me aka tacin tacin kamar wata ƙungiya ce, wannan wani sabon labari ne.
Eh, misali ai ta da in ka tafi da abin, wataƙila suna ganin cewar ka jawo wasu a jiki, ka aje wasu a cikin su 'yan masana'antar, ka sa su a cikin ta, in za a yi wata waƙa iya su ake gani da wayannan masu shirya fina-finan, akwai wanda su ma suna shirya ba ka jan su a jiki.
Ba haka masana'a ba, mu me aka ce masana'antar ina ganin wanda bai santa ba ne. Ita industry kamar ko kuma Kannywood kamar duniya ce ita. Ana wannan ɓangaren daban, ana wancan ɓangaren daban, ana wancan ɓangaren daban. Wanda yake nan bai san abin da ake a nan ba, sai in yana da wani wanda zai bashi information.
Akwai gida-gida kenan.
Saboda haka eh, a'a, ai me aka ce gidajen ma me aka ce ai a bayyane suke. Ka wani me aka ce abin da aka fi sani na ɓangaren siyasa ne. Baka yi zaka zo ɓangaren siyasa ka ce ba na a ciki ba. Sai dai in ni ne na ce ba zan zo ba. Amma in dai za a yi, ana so a yi, ka gane? Ana so kuma a ce ya cika, ka gane? Motar ta cika, to dole ya kamata ka sani a ciki. In dai ɓangaren siyasa ne wannan kenan.
Ɗazu ma ka yi wata magana.
To mu da muka yi abin da muka zo, a ni abin da na zo, mun yi tatin tacin akan mawaƙa ne waɗanda suke ma'aikatan masu ƙarfi ko kuma waɗanda za su iya mai da wani abu wani abu, su muka tattara a ciki. Don da kaga mun ɗauka kuma he ya yarda zai shiga wannan ƙungiya da niyyar idan an samu abin 100,000, 500, miliyan 1, za mu yi kuɗi kuɗi imu imu.
Ku yi.
Mu yi shi da kanmu wannan. Saboda haka in ka je ka ɗauko wani wanda ba zai iya wannan ba, ka gane? To me aka ce ba za ka daɗin Eh, ita ƙungiyar ba ta neman kuɗi ba ce.
Ba ta neman kuɗi ba ce ba kenan.
Ita ƙungiyar ta ba da kuɗi ce a yi wani abu, a taimaki nan ko a taimaki kaza ko a taimaki kaza. Dole mu riƙa tasin kanmu. Misali, babban abin da ya sa muka yi wannan ƙungiya shine yawancin abubuwan da yake damun mu, wani bai da lafiya, dole sai a riƙa cewa wani bai da lafiya, wani bai da lafiya.
A ita
Sai a cikin a misali kenan a inda a masana'antar tamu.
Ta gane.
Sai muka ce muna so mu kashe wannan abu. Ka gane? Wane bai da lafiya, wancan ba lafiya, wane ƴaƴan shi a makaranta, wane Eh, wane gidan haya.
Sai a taimaka masa.
To wannan abun muke so mu daƙile. In mu muna da kwamiti, wannan yana kula da asibiti, wannan yana da kula da harkar industry ma ciki, wannan special duties. Haka muka yi abun ɗin kanmu. Idan ana buƙatar wani abu a ɓangaren asibiti, To ga wanda za a nema, shi kuma zai ce muna buƙatar kaza emergency.
Sai ku je ku yi.
Ni babban amfani na a ciki, inda na aikata zan iya fin kowa amfani, ni ina da contact ɗin gwamnoni, sanatoci.
Wajen dai ba da tallafin ɓangaren ka da zai fi yawa.
Wala Allah da shugaban ƙasa. Idan sun ba da naira 10 10, aka ce kuma naira 1000 ake nema, sai aka ce 200 aka haɗa, sai in ce to ni ban da 200, me aka ce 800 ake nema, to ni barin ƙara 200, bari kuma in nemo 600 a wani guri.
Har yanzu kuna yin wannan abu?
Ka gane? A'a, ai me aka ce yanzu ana yi, ka gane, amma dai ba kamar me aka ce wancan lokacin da aka faro ba.
Inda kuka faro ba.
Saboda ka san na tambaye ka, ai yanzu har yanzu akwai yan fim da suke shiga irin wannan rashin lafiya. Ko yan kwanakin nan na ga wata jaruma, tsohuwar jaruma ce, ta fito duniya tana neman taimako gurin al'umma bayan akwai irin sarara a wannan masana'anta. Baka ga bidiyon nata ba ne ko kuma ba a zo an kama maka neman tallafi.
Ba dai ka san wannan ba zan fito in ci ni ga abin da nake yi. Amma ba duk wata jaruma ta fito tana neman wannan wani abu ne, shi yasa muke cewa ai ƙungiyar. Idan da ƙungiyar da a ce yanda muke tafiya da can, yanda muka ɗauko line yana tafiya yanda ya kamata, to abin miliyan 100 ma za mu iya yin shi a wannan ƙungiyar.
Wato da haɗin kai.
Da a'a, ba wai haɗa, ai ka san ita haɗin kai me aka ce wani abu ne da ra'ayina da ra'ayinka da ra'ayin wannan da ra'ayin duk ba ɗaya ba ne. Abin da ake haɗawa a ciki, manufar ta zama ɗaya. In manufar ta zama ɗaya, zaka amfana da manufar, ni zan amfana, wancan zai amfana, shikenan. Abin da ake buƙata, wannan abu ne mun kafa shi saboda waɗanda za su taso su hau kai, kuma ƴaƴanmu na ciki, iyalinmu na ciki. Babban abin da muka fara yi a cikin wannan hidimar, babban abin da na fara kawo shawara a kwamitin da muka fara zama, na ce to abu ɗaya za mu yi, mu kashe wannan harkar. Menene harkar? Abin da yasa zan faɗa, saboda duk waɗanda suke cikin ƙungiyar da su muka yi. Muna so mu gina estate na tatin tatin.
Gidaje.
Gidaje. Duk wani mawaƙi ko kuma wanda ya yarda da wannan ƙungiya yana ciki, za mu ba shi gida, za mu yi asibiti, za mu yi makaranta. Haka mun kashe wannan matsalar. Ita kuma wannan makarantar mu za mu riƙa renin abin mu. Ba za ka biya kuɗin makaranta ba tun daga nursery har yaron ka ya gama secondary. Saboda haka ba za ka biya kuɗin asibiti ba in matarka ba ta lafiya. Kuma ko matarka ko da shan koda za a mata ko nawa ne, za mu kawo injin. Mu kuma za mu je mu nemi waɗanda muke mu'amala da su, waɗanda za su iya taimaka mana da wannan injin. In ma ba mu da kuɗin shi, mu kawo. Kaga mun kashe wannan matsalar kenan. Matsalar ka ce baka da lafiya.
To ai a baya ka ce iya masu ƙarfi.
Kana neman
Misali, ai akwai marasa ƙarfin da ba sa, misali yanzu ka ce
Ita ƙungiyar ba ta masu ƙarfi ba ce abin da
Saurara ka ji Ba wai ba ita masu ana nuna maka mu da muka haɗu mu 13 farko. Mu muna iya taxin kanmu.
To amma akwai ragowar na ƙasa.
Eh, amma akwai kowa kuma yana da mutum 13 a ƙasan shi. Ka fuskance ni?
Eh.
Shi wancan 13 shi ma yana da 13 shi.
Na gane. Abin da zai buɗa.
Zai buɗa. Ka fuskance ni? Ana maka me aka ce wajen mutum 2,000 da wani abu a cikin ƙungiya. A wannan tafi 13 13, ni na yadda da kai na ɗauko ka, to kai ma ka ɗauko wanda ka yadda shi. Wanda in ya zo bai ba da matsala ba. Haka muke tafiya. Saboda ai tauraro ne, kila yoyo akan ka yake, gobe akan yana, jibi akan wannan. In aka ce yau Rarara ne, gobe aka ce kuma wanne fa. Amma duk idan ana taron, abin da Rarara yake yi in ya tafi wancan zai dora.
To ai su fito da yawan sun ma fito ko kwanakin nan shafa ɗin baka manta ba. Mun ga wani babban jarumi Adam A. Zango ya fito ya ce shi fa wannan ma abubuwan da ya kalubalance ka. Babban kalubalen shine shi bin ma naka da yayi da shi da wani Ibrahim Sina na suna magana kamar ma sun ɗan yi da na sani musamman ma.
Kamar gwagwar ma dai zuwa Nijar.
Eh, kamar shi Sina na ma ya ce yayi da na sani ma babin kama saboda irin wani abun an nemo kuɗi ka watsa musu ƙasa a ido,
Ka dafe miliyoyi. Amma ka watsa musu tsaba.
To Ka san wannan maganar, ni ba na son yin wannan maganar gaskiya.
wataƙila ka basu.
Amma dai ban san wannan magana ta shigo cikin wannan harkar ba, ba kuma dan ban da abin da zan faɗa ba. An yi maganganu kuma na ji duk maganar da aka yi.
Kuma ba za ka mai da martani ba?
Ai babu martani. Ai shi wanda ya yi maganar da ma wanda suke maganar da sun san zan ba da martani da ba su yi ba. Ai da a ce ni ma sakakke ne kawai ba wanda zai gaya min in ji. Kamar yadda shi ya zo ya faɗa. Shi ya san ba shi da wanda zai gaya min in ji. Amma A'a.
Su dai ko? Ai ba shi
Ina nan ai wanda ya zo ya maganar shi akwai maganar da yake yi. Maganar Nijar, maganar Adamu ya bi ni ko?
Eh.
Da shi ya san zan bai da martani ba zai ba. Saboda ya san ina da abin da zan faɗa. Abubuwa ba abin da faɗa ba. Da ya san ni ma ban ni aka taɓa da mafaɗi sakakke ne ni ma wallahi ba zai ba.
Shi ba shi
Kuma duk ma wanda za su yi magana saboda ni ba al'ada ta bace. Ka zo kai magana ta ka ce zan mai maka da martani. Ai na wuce, in na wuce abu ai aka ce ai a gaban shi nake. Da wanda ka an ce zo mu tafi an yi ne a gaban ka. Amma dai yanzu kai a ce maka dai yanzu mutum in dai ba karan hauka ne ce shi ba. Ka ce wai mawaƙi ko ɗan fim ka zo ɓangaren siyasa ka ce wai Rarara ne amfani da kai. Ai in mafaɗin magana wawa ne, ai masu jin magana ba mahaukata ba ne su. Ka ce dai wai a ɓangaren siyasa ne wani star.
Ɗan fim.
Ɗan fim. Zagin mahaukaci duk Najeriya. Musamman arewaci. Ka ce wai ɗan fim zan ɗauke shi. Wai ni ne zan yi amfani da shi ba shi ne zai amfani da ni ba. Ai duk inda ka je fuska ta ba ta ba ta taka ba za ta yi ba.
Rarara na so ya ce duk wani jarumi duk girmansa bai isa.
Babu ai ba ni ne ce ba. Ai idan Allah ya ce abban ba ka da
Nufi na bai isa ya ce Rarara ya amfani da shi yayi suna ba. Sai dai shi ya
Ina nuna maka wannan maganar ni ba na so in dogon magana akan ta saboda ni ka san an ce mun ana ni ina da masu faɗa.
To akwai wata magana.
Kana ta kuma mai da kalmar nan ta masu faɗa ɗin nan.
Ina a'a, ai da sun san ba ni da mafaɗin. Wallahi ba su faɗa ba. So sun san dai magana dai kai baka saka ja ka magana ba. Ka fuskanci ni? Amma sun ka san duk wanda abin da zaka zo ka faɗa a nan, in dai a nan zaka zo ka yi to ba zan ba.
Eh, shi kuma ɗayan fa to. Shi kalubalen da yayi.
Ai shi me aka ce shi kalubalen shi inda ya aje kanshi a nan yake kuma shi bai canza a nan ba.
An ajiye shi a gefe. Shi Kamar ya?
Saboda ba me aka ce ni ban da me aka ce ban da wata magana da zan zo in gaya masa saboda in zan bashi amsa a nan, wanda za su bashi amsa su Su yi me aka ce, shi ya san wanda za su bashi amsa, ba ni ba ne. Saboda shi me aka ce akwai ɗore ɗari ne, wane ne, wane ne shugaban shi, akwai wane ma shugaban shi.
To shi kai tsayawa ma ya zuwa ma.
Kowace ƙwarya.
Ina nuna maka ne misali, a ce akwai falo, akwai Akwai ciki, akwai kuma me ake uwar ciki.
Ciki. To shi yana can ƙofar Shi yana ina?
To ni ina can ciki. Wanda yake a waje. Ka gane, ya zo yana Yana Maimakon ya zagi na nan na falon, ko kuma ya zagi na cikin ɗakin nan, sai ya zagi na can uwar ɗaki.
Yana magana. Wataƙila ba ma a san yana wajen ba. Wataƙila yana so saƙo ya zo ne.
To
Babu duk wannan dai magana ni ka san.
Wannan jagoranci da kake na jarumai da dama a masana'antar Kannywood.
Da Allah. A'a, ni da Allah wannan magana dai na ce mu aje ta.
Eh, wannan mun aje ta. Magana ce
Za a aje ta, an aje.
Eh, na ce dai da a ce su sun san ni ma ban da mafaɗi irin su ne.
Ita wannan kalma kana yawan faɗanta.
Saka ku.
Su ba su da mafaɗin ne?
Abin da yasa A'a, abin da yasa ai da yawa mutane suna zuwa su faɗi abin da suka ga dama kaina. To ni kuma da na tashi ina da mutane wanda su taka min burki. Ka san duk lokacin da aka ce baka da mafaɗi, to me aka ta ƙwace maka. To ni ba zan iya zuwa in sharing wannan maganar a nan wai da wani wajen ka zagan a media ko kaza, a'a. In ka mun voice ko voice ka mun na wannan na ba daidai ba, idan zan yi magana ina da control wanda za su iya cewa ya kamata kai kaza.
Sai an ba da shawara.
Sai an ba da shawara, saboda ita zuciya duk lokacin ta so baka san abin da za ka faɗa ba. Amma dai wannan magana da Allah ai ake cewa ai haƙuri.
Rawar da kake taka yanzu a masana'antar Kannywood da kuma abin da ya shafi waƙoƙi na siyasa, akwai mutane da suke ƙasan ka. Kuma ka yi suna, za a ji an ce Rarara ya ba wancan mota, Rarara ya ba wancan babur, har 'yan TikTok ma sun shiga ciki. Wasu na cewa wai Rarara ba yi a ɓoye, sai an ɗauki hoto ko sai an tallata, me manufar haka?
Wai kamar ba ma dan Allah kake ba.
Eh, to wannan Eh, wannan ma yayi me ake cewa tambayar ta tana da ma'ana.
Neman suna.
Yawanci duk wanda na ba wannan abun da kansu suke yin hoto, su kuma suke nema na a musu hoto.
To ba kai kace ba kai kake cewa a zo a yi hoto kafin a bayar ba.
Ba ni ne Ba wai ni ne zan ce zo in baka mota mai hoto ba. Wallahi wallahi so uku duk wanda na ba shi yake nema na kawo tashin hankali. Akwai wanda na ba mota ya fi kwana 3 yana zuwa gidana. Lalle lalle shi sai an yi hoto an ba shi mota. Saboda shi yana so ya mai da martani wasu ba su gani ba. Kuma hoton in an yi hoton da ni ne za a gani. Kaga ina ganin ni wannan duk abu ne wanda ya kace in ka zo ka yi alheri ba ka yi. Akwai abin da muke yi kamar na tatin tatin. Ina yin shigin irin shi a garinmu. Idan muka zo muna zuwa, mu ba wai mu ne za mu yi kullum za mu yi kaza ba. A'a, kana nuna mutane akwai mutane a gidan yari masu buƙata. Akwai gidan yari suna buƙatar tabarma. Akwai gidan yari suna buƙatar butoci. Akwai gidan marayu da suke buƙatar kaza da kaza. Idan muka je wannan saƙon na su muke ɗaukowa, wanda za mu yi sharing a media mu yi, wanda kuma za mu iya zuwa mu ce mu gwamna da Allah ranka daɗe a taimaka da kaza a guri kaza. Wanda za mu iya zuwa mu ce ma sanata ko wani ɗan majalisa mai wakiltar area, in mun ga za mu iya, sai mu ce ranka daɗe muna buƙatar kaza a guri kaza. Wannan abin da kake yi kana yi dan ka nuna ma wancan ga abin da ya kamata yi. Akwai wani misali da na yi, akwai wani abu da na taɓa yi a garinmu na yi, na je na kashe kuɗi na bai fi miliyan
Da yawa.
30 ba wanda na kashe. Abin da yake shi Allah ya ce duk abin da ka yi, musamman ciyarwa. Na zuwa sai na hau jirgi na tafi Kano, na zo Kano na hau jirgi sai na tafi Abuja. A cikin jirgi muke magana da wani, ban san shi ban taɓa ganin shi ba. A ranar na gan shi. Abin da ya bani a ranar ya ninka abin da na kashe 10. Kuma in ka ga yadda nake jami'a aji, ka zo ofis na mu gaisa, ka zo ina ta share shi haka. Amma da na je ya bani wani abu, ni abin da ya ban, ya ce kuma ya ba da umarnin a je a kai, me aka ce, a sai kaya na miliyan 150 a ƙauyen su. Ka san abin da na fi jin daɗi? Na ji daɗin abin da ya bani ɗin. Amma jin daɗin wannan abin da ya ce a je a yi na miliyan 150, ni na yi na miliyan 30 ko kuma ƙasa da miliyan 30. Ka gane?
Shi ya ninka.
Shi ya ninka nawa uku ko huɗu ko biyar. Ya ce a je a yi a ƙauyensu. To da kowa zai yi irin wannan, ba magana ka ce wani ya kwana da yunwa. A ce na mai aka ce ɗan unguwar wanda zai iya kashe miliyan 20 dai kowa ya ce ƙoshi zai iya. Ni zan yi, Sharfaɗi zai yi. To za ka rasa wanda zai fito ya ce ma yunwa ke ji. Ka fuskance ni? To muna da wannan mutanen wanda suke da kuɗin, suna da damar, amma wani ma bai ma san yadda zai yi wannan taimakon ba. Gina bohol a nan, gina rijiya a nan, ba da ba da taimako.
Da kai
To da na yi wannan, a take Allah ya nuna min wannan abun abu ne wanda in dai kai sai Allah ya biya. Me aka ce? Sai Allah ya saka maka da shi.
Da kai magana ka huta.
Ran da na hau ɗin nan, ran da na hau jirgi da shi, ran na saukai bani abin da ni abin da na kashe wallahi tallahi ya ninka mun yafi. Me aka ce?
Ba zan faɗi me aka ce lissafin ba, amma dai ka gane sai da na ci.
Suna da yawa dai.
Ai da ma duka na kwashe masarta ma na bayan ma da
Da sai ka ƙara samun abin da
Wai da kai magana zuwa Kahutun nan, mutane ana ganin lokaci zuwa lokaci kakan je kai rabo, har ma an ga hotuna cewa kamar ka kai aikin titi. Shi ne wasu ke cewa anya kuwa Rarara ba ya saɓi layar fitowa takara ba ne a nan gaba.
A'a, ni ai ba ƙuri'a nake. To ni me aka ce wanda Allah ya ba ƙuri'a kuma wace ƙuri'a yake nema?
Ƙuri'a mai Allah ya baka.
To me aka ce mutumin da me aka ce ni yanzu suna na kawai zaka rubuta, ba ka sa hoto ba, me ke nema kuma?
To.
A duk inda ka je kai ne yanzu ina ne me aka ce inda ɗan majalisa zai je ina zuwa, inda sanata zai je ina zuwa. Ni ɗin da ke gani na muna me aka ce akwai me aka ce akwai amintaka mai ƙarfi tsakaninmu da me aka ce gwamnoni da ministoci mai ƙarfi. Ai fa wani abu da ke buƙata wanda ya wuce wannan. Ba wai yanzu misali yanzu me aka ce duk abin da na rakito yau yawanci ana cewa Kahutu Kahutu. Ai wanda ya sha wahala kai ji daɗin samun ka.
To Kano me ka kawo mata?
A bakin gwargwado, ai kai ma zaka ba da shaida, sai dai kuma
A misali ne, za a ce ga titi can ka je ka yi wata kila a can shi.
Ai ya wuce misali ni a kaina. Ba wai na ce na zan yabi kaina ba.
A adam ba misali Me kai?
Ga sharfaɗi ga ka. Abubuwan da na yi suna da yawa waɗanda ba hin lissafa maka ba. Na farko dai a nan nake zaune. Na yi aure a nan, na ƙara yin aure a nan, na haihu a nan, na ƙara haihuwa a nan, kuma ina da yara a nan, a nan nake da ofis. Zama na a Kahutu kamar na raba biyar ne, ɗaya me aka ce ɗaya ne nake a Kahutu.
Huɗu a nan kenan.
A nan nake, to kaga duk abin da nake kashewa a nan ne.
Da kuma wataƙila
Bakin gwargwado akwai abubuwa da nake wanda wannan kuma ba sai na zo na faɗa saboda kada kuma nan gaba ka ce shi ma na zo na faɗa ɗin ne wasu.
Wataƙila kuma ga masana'antar Kano ma da ake ta mata abubuwa ko tunda a nan take.
Ai wannan Kano masana'antar ta haɗa
Eh, so nake idan muka dawo muka takaitaccen
Akwai saƙonni da kira sosai da suke ta shigowa tun ɗazu. To amma ina ganin za mu je mu ɗauki waƙar Aisha Humaira domin jin daɗin baƙonmu.
Shi baƙonmu. Da ita wadda aka yi waƙar.
Yawwa, in so mun dawo, za mu buɗe layi sannan mu ɗauki
Aisha.
Jin daɗin jin daɗi na ne ka sa waƙar Tinubu mana.
saƙonnin da al'umma suke
Ai ba shirin siyasa muke ba.
Waƙar shugaban ƙasa, okay.
Ai ba shirin siyasa muke ba.
Kuma dai
Tun da Tun da ɗan siyasa ne kai ka
Shirin fina-finai muke.
kuma dai mun san ai zai ba mana in muka sa waƙar Aisha Humaira.
ɗan
Wataƙila ma kan a da za ku je na bin waƙarsa.
Ai shi ne, eh. Idan mun dawo masu sauraro za mu ɗora cikin shirin insha Allah, kuma kamar da faɗa za ku kira mu shafaɗin namba za ka ɗan faɗa musu, za a ƙara faɗan lambar da za a kira mu.
Eh, za a kira mu a lambar waya 09046467037.
Duk wanda ya kira mu tambayar da za
Sannan kuma mun rubuta ta ma a kafafen mu na sada zumunta da kuke biyan mu, za ku ga wannan lamba a rubuce.
Sannan duk wanda zai kira da Allah, muna magana ne akan masana'antar Kano, kada a kauce a tafi wata abin da ba shi muka ba maganar siyasa muka zo yi ba nan gurin, rararan fim muka zo yi ba rararan siyasa ba.
Mai tambaya.
Wallahi shirye nake.
A fim ɗin dai.
Ai duk wanda
Amma akwai tambayoyin kaɗan ne da ansa mana kamar maganar da ake cewa zuwan shi wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Idan muka dawo za mu ji ma yanzu wani fim za ka shirya ɗan kwanakin nan. Ko me ko ya karɓo
Kaga ai za mu so kuma sannan ko ya je ne maganar minista. Kaga ai ya kamata mu je an dawo.
Gaskiya ne.
Duk da ka saya daidai yadda ka saya zan saya ma.
Eh, amma kuma ai gashi ka ce ana hana ka magana.
Ai ko sharfaɗi ne ya saya zan saya.
To a bashi Bahago mu je ga waƙar mu ta gaba sai mu dawo.
Ki bar mani kuka, Aisha, ki bar mani kuka.
In ci gaboran albishiri.
Yau ƙarasa mana.
Ko ba na gari. Ririya ririya.
Aisha.
Mai isar da wuya.
Da gani ba tambaya.
Ga mata ta nan da take mani wanka. Ta ishe ni turaka.
Ita.
Ni na saka mata kuka. Wai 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 wai. To kai.
Ka san mutane suna ta fatan alheri akan Aisha.
Eh, a sosai ma kuwa.
Mutane suna ta fatan alheri.
Ma rasa Aisha ma wace ce.
Suna cewa kamata a yi tuwo na mai.
Har ma ana tunanin Aisha Humaira kake nufi ta Kannywood.
Wannan a tunani suke yi.
Shi ne har ana yi. A yi faɗa ne.
Ni dai ba na yi ba.
A ci aka yi a taron kamata yi kyauta. Lokacin da aka batun waƙar zogale.
Kamar
An ce wani ya yi yabo.
Ita ba da miliyan 1.
Ita Aisha.
Shi ne ai wanda ta ba.
Ai mu ka san abin da Allah ya arzikin da Allah ya mu shi ne na mutane. Abin da tarin kuɗi ba kuɗi ne da ni ba. Amma kawai ina da kwanciyar hankali, na san alhikima. Alhikima, eh, da Allah ba wani 500,000. Kuma yanzu ba shi.
Na gane, ba tare da
To wannan shine arziki, ba wai kuɗi ne da ni a tare ba. In kuɗin ne yin ta kashewa in yi kaza ne, a'a. Amma dai kawai duk wanda ya zo da buƙata na san daidai inda zan tura. Ka gane, ai maganin matsalar shi.
To bari mu ɗora.
To bismillah.
Ah, da ka ce ba ka mai da martani, amma muna ganin yaranka suna fitowa kafafen sada zumunta suna mai da martani akan duk ba ma iya duk wani abu da ya dangance ka. Da yawunka suke ko kuma su ra'ayinsu ne a matsayin ka na abokin sana'a ko kuma ubangida ko dai wani abu?
To yawanci dai ni a ofis na dokar duk wanda aka zagan ya zo ya mar da martani an kore shi a ofis. Shine ka'ida. Amma maganganun da aka zo aka faɗa a nan, akwai waɗanda su suke da detail na abubuwan da muka yi da duk abin da aka yi. Da za a ɗauko maka sirra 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 yadda muka yi da abin, musamman tafiyar Nijar yadda muka yi ta. Na kashe kuɗi na over 35 million. Ni na wannan kuɗin. Amma dai ni abin da na gina alaƙa ne. Duk inda nake zuwa na gina alaƙa. Duk wanda nake so in taimaka alaƙa zan ce gina, ba wai kuɗi ba. In ka ce kuɗi ne yanzu ni he in ɗauki kuɗin da zaka ce a baka yau sai in baka. Ba ni da kes, ka gane? Zan ce za mu je guri kaza, nawa za a baka? Ai ka san dai zan iya biya.
Sai an yi da wajewa.
Sai an yi da wajewa sai in baka. Amma ba sa yarda a yi yarjejeniyar saboda sun san alaƙar tafi wannan, kuma sun san babu komai ma zan iya bayarwa. Wannan ba dogon magana ta shi zan ce maka ni bana so in yi wannan magana.
Na gane, na To.
Amma dai abu ɗaya zaka riƙe. Kai dai yanzu da hankalin kanka a ce maka wai wani jarumi wai zan amfani da fuskar shi kuma a ɓangaren siyasa, ba fa gidan gala ba, ba ɗaukar fim ba, ba wani waƙa ba, a'a, ana magana waƙa a ɓangaren kuma siyasa, ka ce wai zan amfani da fuskar wani jarumi. Ai mai faɗan magana wawa ne shi wanda ya saurara ma lokaci ne. Wannan ba layi, wannan ka san abin da ba zai yi ba.
To Rarara kana da
Amma dai Allah ya taimake ni, ni ina da ma wanda zai gaya mu inji wannan magana ka yi haƙuri ka ce To na gode.
Ni wannan kalma kana yawan faɗanta ne. Su ba su da masu faɗa masu jini ina
A'a, ni ba ni ne wanda na ce maka ni.
To.
Gashi kana cikin masana'antar kamar za ta durƙushe batun abin da ya shafi tattalin arziki.
Tangar,
Ana ganin kamar in ma ba a yi hankali ba wannan masana'antar ta za ta iya rushewa. Me Rarara yake yi wajen ganin an haɓaka?
Ba za ta yi.
Shine duk kafin Rarara
Ai yanzu abin da muke yi a nan, duk me aka ce, duk mai hankali yanzu zai tabbatar da tsarin ba haka yake ba. Tunda haka yanzu dai me aka ce, Rahama Sadau ta samu mukami, Ali Nuhu ya samu.
Duk ta hannunka ne?
A'a, to ai ko ba ta hannuna ba ne, in aka ce maka abu ne aka ce a gwamnatin APC aka samu mukami kuma a Kannywood aka samu. Ai ko baka mun adalci ba ka ce da ni a ciki wannan mukamin. Ka fuskance ni? Ba sai na fito na ce maka ni ga abin da ne ba, ga ya da taka, amma dai dole zaka ce da ni a ciki wannan hidimar, saboda in babu me aka ce akwai abubuwan da yawa za a yi dan ni. Ka gani, akwai abubuwan da yawa za a yi dan wasu.
To ka nemo wani, kai baka nemo kanka ba?
To ai na gaya maka ni ba mukamin nake nema ba.
To.
Ai da ina neman mukami ai da ni za a fara.
Wataƙila.
Amma da na zo ni ina magana wasu ne. Ai in kaga ina rigima ba akan rigima ta bace. Ni ina rigima akan ya za a yi wanda ake tare da su su yi appreciating abin da ake.
Shi yasa ragowar 'yan siyasar rediyo suke korafin cewa kun shigo kawai kun kakkame guri, ku ba ku ba da wata gudunmawa ba, sai mukamai ake ba ku, su kuma an ƙyale su.
A to sai su gaya mu wannan, amma ni kai ka iska ce ban ba da gudunmawa ba mutum.
Amma wasu na cewa wai gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba a yi da kai. Shi yasa ma ka taɓa yin kuka a kwanaki.
Sau ɗaya ma aka gan shi aka ganka da shi.
To kai ka taɓa ganin wanda ya je aka ce a cikin irin mu matasa ya je ya zama da shugaban ƙasa a sirri in ba ni ba? Kai ka ce ba a yi da mutu, da za a yi ba kuwa? A sirri fa muka je muka zauna.
A wai da aka ji kayi kukan cewa ya kamata da za a naɗa ministoci a ce an yi shawara da kai, shine wasu ke ganin haka.
Duk wannan mun zo mun yi magana, duk wanda suke nan mun zo mun yi maganganu, kuma alhamdulillah sun fahimci me ake ciki. Kuma daga lokacin zuwa yanzu mutum nawa suka samu mukamai?
Kuma wataƙila akwai wasu a nan gaba.
To kaga wannan ba zan zo in faɗa ba dai, magana ce tunda an ce zaman sirri ne, shiru zan yi sai abin da ku gani.
To yanzu dai me wani shiri ake ma Kannywood din a matsayinka na ke?
Eh, shirin da ake ma Kannywood me aka ce ba zan shiga, me aka ce ba zan shiga aikin MD ba, dan shi MD inda zai shi zai gaya maka To zai gaya maka wannan gwamnatin da izinin Allah, in Allah ya yarda, me aka sa ba a taɓa yin abin da take shiri tuka ne ba.
Dan ta da
Na farko dai abin da Kano take jira, take buƙata, ya za a yi ma alƙiblar ta saitu.
Yanzu ba ta da alƙibla?
Eh, a'a, ba irin wannan ba, ka juya magana ta. Alƙiblar a ce wannan ma'aikatan muna arewa ne na. Misali, duk abin da za mu yi kallon arewa, wannan shine babban saiti, sai kuma jari take buƙata. Ka gane? To wannan jarin an sa shi a gaba, amma ni na fi ganin alƙibla a gaba. Saboda akwai waɗanda suna da arziki, suna da hali, wanda ni ina magana da su akan idan akwai alƙiblar na maganar, misali ana son a yi ginin masarauta, ana so a yi masarautar Kano me aka shekara 50 baya. Ka gane? Idan ana so a yi, akwai wanda in an rubuta wannan labarin ya ji labarin ya masa, zai ba da kuɗin ko nawa ne.
To kai ba ka bayar ba?
A'a, Ba na so in Ba na so in yi magana yanzu.
Sai dai ka nemo? Kai ma ai wataƙila kana da kuɗin. Sai ka nemo kai ma ka ba wani, misali Shafaɗi yana harkar fim, ka ce Shafaɗi ga miliyan 1, je ka kai fim, kai ma ka ɗan ci.
To ba sai na ce maka da ina yi ba, amma dai akwai abubuwa da yawa a ƙasa a industry for now. Da yawa suna motsawa ne da ni.
A yanzu haka?
A yanzu bakin gwargwado ina yi Ba sai na faɗa ba, sai na zo na maka wani bayani ba, saboda ka san mutane, ka gane?
kashi 80 wataƙila?
Wani me aka ce zama kuka da sirri kuka yi wani kuka kaza, ba ka zo ka bayyana. Amma dai a hakan da muke yi ɗin nan, ina ɗaya daga ciki, ka gane, waɗanda suke me aka ce hannu ko kuma motsa industry duk ta inda ka motsa. Kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suke nema mata makoma mai kyau, ma'ana samun jarin da kuma wannan alƙiblar da aka ce in dai an haɗa kan an zauna aka samu wannan alƙiblar, to akwai manya waɗanda suka yadda ma su za su ba da jarin. Kuma gwamnati ta yadda a zauna a fitar da tsarin da za a taimaki industry, ba wai iya mu kaɗai ba.
Na ci an ce ai harkar siyasa kuke sa a ciki, sai wanda ya bi ku.
Babu ai, to ai me aka ce, kai in ka samu ka ba mu kiyanka, ka gane? Mun samu me aka ce musu mu za mu ba, ka gane? Shi ne wannan.
Lambar wayar da mutane za su iya shigowa 09046467037. Bari mu ji waye mai. Salamu alaikum, wa ke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Saboda yanayin lokaci da kuma masu kira da yawa, za mu so mu ji wa muke tare da shi.
A taƙaice suna na Yusuf Musa Tabaki. Shi raran ya san mai magana.
Na'am, to.
Kusan zan jaddada muku kusan duk abin da ciyaman ya faɗi, wannan magana da ya faɗi. Wallahi babu ƙwaya ɗaya, mu muna tare da shi, mun san waye shi, mun san kuma aikata aikacen da yake yi. Wato kaf Kannywood ba mutumin da aka yi mutunci wanda ya taimaki mutane aka yi mutunci sama da Rarara. Mutanen da yake maka su suna tsaro da dukiyar shi tana banka masa wuta. Suna tare da shi, amma bai taɓa gudu sai magana kan abin da aka mai ba. Amma yau wani jarumi ya fito yana baki na cewa wai an zalunce shi, an cuce shi. Bayan wannan mutum ya san cewa ya taimaki Kannywood.
To, Wataƙila wai shi yana so ya samu waɗanda za su yi fashin baƙi ko ƙarin bayani, kaga kuma wani lokacin ba abun nan ba. Mun gode da gudunmuwar da ka bayar.
Na godiya sosai.
Bari mu ji waye kuma mai layi na gaba.
Ƙarin bayani dai akan abin da ka faɗa.
ko ta ina shigowa. Salamu alaikum, da muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, da muke tare?
Halifa na mahaifi Adakawa Lungun Alalawa.
Na'am, to muna jin ka, ga ka ga babban baƙonmu na yau.
Ni ne babban bako Adamu Dauda Kahutu Rarara, barka da zuwa.
Na'am.
Kuma tambaya ta gare shi ne, a wane irin mataki za su ɗauka dangane da wasu za ga jarumai sukan tsufa ko lalura ta same su, da sun riga sun fito suna neman taimako. To wane irin tsari suke dan ganin sun tallafa wa irin wannan?
Nura, ina ga kamar ya amsa wannan tambayar a sanda yake magana akan Yawwa.
Ya ce suna iya ƙoƙarin su Dan
Akwai saƙonni su ma daga Facebook da 'yan TikTok, to za mu ɗauka insha Allahu.
A hankali ba.
Salamu alaikum, da muke tare?
Sai ka ɗaga murya ba.
Na'am, to ga ka ga baƙonmu. To gaskiya sautin naka wataƙila sai dai ka sake laluban mu. Kamar yadda muka faɗa, 09046467037 ita ce layin da za a same mu a kan shi. Salamu alaikum, da muke tare?
Ina tare da Jibrin Ahmad Alhassan daga jihar Akwa Ibom State.
Na'am, to barka da shigowa mutanen Akwa Ibom, ga ka ga baƙonmu.
Gaskiya ne ina yi ko bakon da gaskiya. Ni tambaya ta ran ita ce, shin kwanakin baya wata ɗan rigima ta taso a Kano har Adam zai zo da wasu ɗan maganganu a kan cewar girman shugaban ƙasa mawaƙa ya ɗan tallafa da su da haka ne dai kawai don ya ɗan sami kuɗi.
Kuma lamba ya bi.
Eh, kamar ya amsa wannan tambayar a baya.
An yi maganar ta.
To shi kenan.
To muna godiya.
Shafat, akwai batu na Film Village da aka so a yi a Kano. Abin ya kwanta. Ban sani ba, a wannan gwamnatin da kuke da dama za ku so da 'yan Kano sun ce za su yi masa amfani wannan gurin. Akwai yiwuwar za ku je ku yi magana a zo a yi Film Village a Kano?
Eh, ana yin wannan shirye-shiryen na yanzu a taso da wancan. Amma Su akwai masana harkar fim ɗin sun kawo abin da ya fi shi.
Wancan batun.
Wanda sun kawo abu ne na independent, inda kungiyoyi suka haɗa kai, to su za su kawo turawa da za su gina fim ɗin village ɗin. Wancan na gwamnati ne, wannan kuma zai zama na hukumar fim ɗin ne. Ka gane? Kaga wancan na gwamnati ne akwai bambanci, wannan kuma na hukumar fim ɗin ne, sai dai a ba gwamnati rabano da abin da za a samu zai zama na su wannan hukumar. Kamar wannan yana magana, na yi magana ɗazu, na ce abin da ya sa muka ce za mu yi gida, a ba kowa gida a ciki. Idan aka baka gida, ba fa biya za ka riƙa yi ba kai, an baka gida kawai za ka zauna, kyauta ne.
Kyauta.
Amma mu za mu yi amfani da wa'innan ƙungiyar da muka haɗa, saboda ƙungiyar idan na tafi ma wani zai zo, ka gane? Idan Adamu Zango ya tafi wani zai zo, in Ali ya tafi wani zai zo, to haka za a yi ta haɗuwa. In ma mun tafi, wasu sababbin sun zo, wasu sababbin sun zo, to su za su riƙa biyan wannan. Akwai me aka ce ƙofa da muka buɗe ta su ne hanyar neman kuɗin. Da mun sa akan layin za a riƙa yin show ana samun kuɗi. Eh, za a je a tara mutane haka a ce to kuɗin da aka samu za a tafi a ce za a je gidan marayu, za a yi kaza, za a yi kaza.
Na gane. Sai
To yawancin mu akwai masu dogon uzuri da yawa. Kamar ni, in aka zo ɓangaren siyasa dole Ban da lokaci sosai.
Baka da lokaci sosai. Ni ina so maka tambaya ƙarshe a wannan ɓangaren. Daga ita ba mu ƙara tambaya ba. Idan yau suka da suka ce, "Rara, ka yafe mana wancan abu da muka mun yi kuskure, a za a ci gaba tafiya," za ka yi?
To ani har yanzu ma daman ban ce ma kowa ya me aka ce
A'a, to ai wata kila tunda ka ce ba ka yi magana ba saboda an hana ka, ba za a bari kai magana ba.
A'a.
Amma suka ce wancan abin da na yi, in ji Adamu Zango ya ce da shi da Sinana, kai mun yi kuskure, Rara ka yafe mana. Za a dawo a ci gaba tafiya?
Wannan magana daman me aka ce har yanzu tare muke. Ai ina ganin na yi magana before ma in shi Adamu ya magana. Na yi magana akan an magana akan Adamu, na ce ai Adamu, in ma kana jiran wani wanda zaka taimaka ya taimake ka, ai kai da kanka. In dai a wani hidima ne, duk abin da zaka yi dan Allah. Shi kuma Allah shi zai saka maka. Na baka misali a nan. Na yi abu ba wanda ya sa ni.
Eh, so nake ai mutum game da a taƙaice.
Ni na Eh, ai a taƙaice na maka.
Za a dawo din su ci gaba a ci gaba.
Ai yanzu ma ni tare muke. Ni wallahi tare muke. Wallahi ka na taimaka.
Kuna mu'amalar ku.
Lafiya lau, da problem ne. Ka gane shi me aka ce, duk wanda zai zo ya magana, ka san wani zai zo ya magana a cikin fushi. Wani zai zo ya magana a cikin me aka cewa a cikin yanayi. To duk wanda zai zo ya me aka ce irin wannan maganar, ni zan dawo ne in mai masa martani, ka san ba zan mayar ba. Shi ma kuma ya san ba zan mayar ba. To duk wannan abin da kake faɗa, babu ma me aka ce, babu ma ramin bare kai maganar me aka ce.
Ba rami ka shar.
Eh, ba ma ramin bare.
To Su waɗancan waƙoƙi da kake yi, su Aisha, Mai Zogale, Jamila, duk kai waƙoƙi da ba na siyasa ba, sai kai wa mata, ba ji kai wa namiji ba.
Shine. Yaushe za ka yi wa namiji?
Kai ɗan jarida, to muna godiya ɗan jarida. Wannan ina gani ka bani me aka ce, ka bani ina ga ina ga yanzu haka ɗan jarida ya kamata in
Aiki ko? A'a. Wataƙila suna za ka kama guda ɗaya, kamar shi Bashir Sharfaɗi. Misali ka ce Bashir. Kaga ai shi ma ya shiga ciki.
A'a, misali ai tunda yanzu na hatuwa ne Fatima Zogale. Idan na ce Sharfaɗin dan wace dan jarida, ai na fita ko? Tunda an ce namiji ake so.
To an yi alƙawari kenan.
Eh, a'a, ba alƙawari ne ba. Ai ita waƙa kamawa take. Ita kanta wannan waƙa Fatin ai na ce maka ba ita zo yi ba.
To muna nan muna jira. An yi lancin, muna nan muna jira.
Eh, in Allah ya yarda.
Bari mu ji mai kira na gaba. Salamu alaikum, da muke tare a gurguje.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To kuna magana da Haruna Sima babban layi.
Yawwa, muna jin ka.
To alhamdulillah, kamar yadda ko da ka hutu da ya magana. Gaskiya ne ya ma burge ni sosai. Wallahi kaga da ba na ra'ayi kwata kwata. To amma magana da yayi da yake cewa tsakanin shi da Adam Zango wanda bai sabawa ba wani riko ko wani rigima, yanzu ma haka suna tare. To wannan abin ya burge ni sosai wallahi. Dama abin da ake so akwai wanda ya ka ɗan sabawa ko kuma ya zo da fushi ya bai mai da martani. Idan kai haka ci kai babba ne, ya kamata ka zama kai babba ne. Kar ka riƙe wannan abun nan.
Na'am.
Gaskiya ya burge ni sosai da sosai.
To muna godiya. Ga 'yan TikTok suna tambayar layin da za su shigo: 09046467037, 09046467037. Salamu alaikum, da muke tare. Salamu alaikum.
Ba network mai kyau.
Yauwa, muna jin ka, da muke tare.
Wannan na sani ne ko bai san.
Wa alaikum salam, da muke tare.
Sunana Umar Abdulbasir Nufa, ina kiran ku daga nan da nuna babban gida.
To a gurguje, ga ka ga bakon mu.
Ina iya siya man fatan alkhairi, kuma na ji daɗin maganar da ya yi wadda tambayar da aka yi
Kashe wayanka da za mu kashe ka inda ya kamata.
Cewa Me zai faɗa kan Adam ya ce suna tare, to dama kuma haka ake son gobe.
Ya ce suna tare shi.
Muna godiya. Kai ma dai abin da akwai ma saƙonni a kan Facebook wacce ake ta kira.
Shafi akwai da suka yi saƙonni yanzu na ga wani Daga Nazifi Nazi Ja'in ya ce wai an ce waƙar Mai Zogale ka yi ta ne domin kautar da hankalin mutane akan waƙar Aisha da ka yi wa Aisha Humaira bisa alaƙar ku da ita, wanda mutane da yawa suna ganin wai har ma soyayya kuke. Menene gaskiyar wannan magana?
Shi ma wannan magana ya kamata ya magana akan ta.
Yau wato bismillah.
Eh, me aka ce, kamar yadda ka faɗa, waƙar Mai Zogale faɗa ko waƙa Aisha?
Ya ce ka yi waƙar zogalen ne saboda ka kautar da hankalin mutane akan ana zargin dama Aisha Humaira ma soyayya kuke ita kai waƙar shine.
To wannan dai gaskiya tambayar ka ba haka ba ne. Ita me aka ce waƙa Aisha na yi ta saboda tana da fim ɗinta wanda take yi, shine A Cikin Biyu. To wannan fim ɗin za ta nuna a YouTube ɗinta mai suna Aisha Humaira. To ta ce me aka ce da Allah in mata waƙa. Na ce to ani kin ga yanzu ba waƙa fim nake ba, kaza kaza kaza. Ta ce da ita dai kawai tana so in mata waƙar tawa. Shi ne mata wannan waƙar ne A Cikin Biyu, na kuma yi ne waƙar Aisha. A waƙar Ali Nuhu ne mijinta, tare suke yin waƙar. Ni ba ni a ciki bari ma ka ce da ni Ita kuma waƙar Mai Zogala na faɗi tarihin yin waƙar a nan.
To ba ka da wata alaƙa zancen wani. Ka faɗi Da aka ba zancen wata soyayya dai.
Eh, a'a, babu.
Amma abin da watakila saboda a warware wa mutane, tunda ana yawan maganan nan, yau a rufe ta gaba ɗaya.
Shine.
Menene matsayin Aisha a wajen Rarara?
Kawai ba.
Matsayin Aisha kamar me aka ce ita ce ta uku a ofis ɗinmu.
Daga a mukamai.
Eh, ita ce ta uku daga ni sai Aminu sai ita.
To wannan alaƙa.
Eh, to wannan ba me aka ce ba wani abu da ya wuce wannan. Ka gane? Saboda haka kuma duk wanda take a cikin jadawali na kamfani, musamman ni nawa, to akwai aminci, akwai mai yadda.
Na gane. Akwai dai mu'amala mai kyau dai.
Eh, akwai mu'amala mai kyau wanda kuma ita ina faɗa ba wai zan ƙara maimaitawa, ita duk wanda yake mu'amala ita a industry sai dai ya ji me aka ce sai dai ya zalunce ta ya faɗa wani abu gefe, amma ya san ko da rigima kaga ana yi da ita, to yawanci ita ce mai gaskiya, kuma ita ce da gaskiyan za ta ce ta haƙura. To duk wani producer ne ko director, ba wanda zai ce maka ya taɓa yin faɗa da Aisha ko ya faɗa da shi ta yafe masa. In kuma ta yafe masa ɗin ma, ka gane, shi zai zo ya ce maka da kanshi yarinyar tana da kirki. To kaga me aka ce halin mutum kake faɗa duk wannan Jarinsa, ba dan wai tana ofis ɗina ba, ko da ba ta ofis ɗina, in wannan ta kama a faɗa tun kafin ta zo ofis ɗina suna faɗa su me aka ce wanda take ofis ɗinsu.
Halin mutum jarinsa, in ji Bahaushe.
To kaga ba za ka hana wannan.
Ya kuke da Malam Abdullahi Alhikima? Ana ganin cewa wai kamar yana tare maka faɗa, amma ana ta kai mai yakushi a kafafen sada zumunta.
Malam Abdullahi Hikima, me aka ce magani yake sayarwa, kuma kowa ya san kamfanin maganin shi. To kuma akwai masu magunguna da yawa, yawanci manyan mutane suna ce min da Allah akwai me aka ce masu magunguna kaza kaza. To mun yi magana da shi, ya bani magani, na ba mutane da yawa, manyan mutane waɗanda kuma sun ji daɗin maganin.
Ita ce alaƙar ku kenan.
To wannan alaƙar ita fara haɗa mu da shi, shi Alhikima. To kuma zaman mu da shi sai ya zama kamar ya aka ce kamar mun zama ƴan uwa, tunda wani babban mutum zai zo ya gaya maka sirrin shi, ce ga abin da yake buƙata, ga abin da yake buƙata, shi kuma in haɗa shi da shi kuma ya je ji daɗin mu'amala da shi. To saboda haka shi ma sai ya gaya ma wani. To sai ya zama in ba ya ce ba za a taɓa yin kwana 2 ba ban kira shi na ce masa da Allah akwai wani kaza, ka kira shi ya ma bayanin abin da yake damun shi. Saboda su sun yarda idan ya ce in sun faɗa masa sirrin su yana me aka ce yana ba su waraka. Ka gane, yana ba su.
To dai wancan abin da shine alaƙar ku da shi ta sa
yana ba su maganin sauƙi. Eh, shine babban alaƙar mu wadda ta zama yanzu kamar ƴan uwan juna muke, tunda har mun aka ce gurin zaman mu ya zama kamar a me aka ce unguwa ɗaya muke, kuma zumunci ya ƙullu tsakanin iyali da iyali ma. Yanzu in bana nan zai iya zuwa gidana, in baya nan zan iya zuwa gidan shi. Ka gane?
Masha Allah.
To kaga Eh, alaƙa dai ta yi ƙarfi.
Alaƙa dai ta yi kyau.
Wai yadda kake tinƙaho da Kano, da zama ka ba da misali, ka cika baki cewa 'ya'yanka ma Kanawa ne. A wata hira ma can baya ka faɗi cewa ba yadda za a iya raba ka da Kano kamar hanta da jini ce. Amma kawai wai sai aka ce sai ka je kai waƙa wai jiha ta jiha ta ce.
Eh, amma ai ba za ka cire Ai ba za ka cire a me aka ce an haife ni Katsina ba kuma.
Amma ba kai Kano kanan ka ce.
Ka gane, duk wannan magana da kake yi, ai duk abin da ake a Katsina na daɗi ne ina jin daɗi, na rashin daɗi ina jin daɗi. Kuma abin da ya faru a Katsina da ne wannan waƙa, ai waƙa me aka ce waƙa ne ta ƴan jihar mu su haɗa kai. Jiha ta jiha ta ce. Na kira manyan mutane wanda ya kamata a ce duk abin da ake na security ya dakata tunda suna nan. Na kira su masu mukamai da masu duk duka duka, tunda lokacin na kira gwamna, na kira shugaban ƙasa, na kira ministoci, Na kira har me aka ce, har jami'an tsaro manya-manya na kira, kuma duk 'yan Katsina ne.
A cikin waƙar?
A cikin waƙar na kira su, na ce me aka ce, duk kuna kallo duk wannan abin da ake.
To abin da ake ce ake tunanin kana nuna bambanci tsakanin Kano da ita jihar taka.
Ai
Mu a nan Kano watakila an ga kayi waƙoƙi da ake ganin wasu manyan mutane an gaya musu bakan magana a ciki, amma ba taɓa ji kai wani ɗan Katsina wata waƙa da aka faɗi bakan magana a ciki ba.
A to kai ka ji bakan magana a waƙa. Ni Wallahi ba ni ba, duk waƙar da zan yi magana ce kawai zan yi.
Ok, ba bakan magana ba ce ba? Ita magana a cikin magana?
Eh, magana ce idan me aka ce
Ai sunaye aka kana sa mutane 'yan siyasa 'yan Kano, ana ganin baka taɓa sa wani ɗan Katsina wannan wani suna na ko ana ganin.
In an ƙirga kamar aka ce kai ka san sunan ko kuma kai ɗauka ka bashi.
To.
Ni in ne magana, me aka ce, in ne waƙa ta, ni ban ce maka da wani nake ba.
To.
Kila mai aka ce magana ma da zan kila ma da abokinka ne ke ka ɗauka ka je kai wani mai gidanka. Ka gani ba ruwana. Kai ka ɗauka masa.
Ba ruwanka.
Amma ni duk wani mutum muke ka san wani zai ce kayi kaza kayi kaza.
To duk dai wannan zargi dai ne, zargi ne kenan.
Zargi ne, kuma shi zargi daman duk da aka ce zato an ce ai zunubi ne ga mu yanda.
Ai akwai abin da Bahaushe yake cewa in dai kaga an yi abu dole akwai dalili. Bayan da za a kawai a yi waƙa kuma a gari kuma an bata wasu kalamai wanda suka danganci sun yi kama da wani ko wani abu kuma a ce ba a san da wa ake ba.
Shi ke ɗauka bai samu kanshi ko ma wane ne, ko kuma su ake ɗauka sai a sa masa. Amma ni dai ni dai Ai me aka ce, ai ko me aka ce, ko a Katsina zan waƙa ba ka sauran waƙa ta ne, yawanci ina ga ta nan kake ji.
To su Katsina me yasa su ba a yi musu irin wannan? Ta ina?
Ta nan Kano din. Amma in kana jin ta Katsinan, duk lokacin da ta gitto dan maganganu da zan yi, wanda zan yi misali ko wani abu wanda ya ɗauka ya sa nashi ne, ana haka. Amma dai
To in dai rana ya waƙa akwai duk wanda ka ɗauka ka sa in kai ka zargi da
yawancin riga ce ba wuya an ka samu kanka shikenan, saboda mu layi na duk waƙar da nake zaka ga layin talakawa nake bi.
To Ba kai ba talaka ba.
Misali to kuma ni in banda abin ka herin talaka yanzu muke labari da kai.
Akwai abokin aikinmu daga tashar Dala, Hassan Mamuda Ya'u.
Ka ga?
Hassan Mamuda.
Wai ya ce wai akan dai maganar Fatima mai zogalen nan, wai an ce ka bata kyautar mota.
Gaskiya.
A wannan ba haka ba ne. Wannan duk abubuwan da za a Fati wannan gele yanzu muna son me aka ce bayan ta amince ta yarda da auren za ta yi, kuma an amince an yi auren, sannan kuma za mu ce to ga jari, ga kuma abin da aka samu wanda suka ba gudunmuwa, ko ni da abin da zan bayar gashi.
Sai an gama harkokin biki da abubuwa kamar yadda ka faɗa ɗazu.
To alhamdulillahi wannan kuma mu mun yi iya abin da za mu iya, Allah kuma ya tsare mu.
Wai an ce ka zauna a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a nan Kano, wa kuma a wace shekara ne, in ji D-Boy daga Mariri ya ce, wai ka zauna a Gyaɗi-Gyaɗi?
A'a, ni ban zauna a Girgida ba, na dai zauna a Zurot, kuma har yanzu ma ina nan tunda akwai gidana ko kuma gidajena a nan.
Shi daman zuwan ka Kano, daman harkar fim ce ta kawo ka Kano ko kuma wani abu ne?
A'a, ni zuwa Kano na zo neman karatun addini.
Me ka Kuma an samu?
Alhamdulillah.
Ka sauke?
Bakin gwargwado da iya iyawa. Ina kuma za ce maka ni Ko ne.
Ina ai misali ai tunda abin da ka zo nema, abin da ka zo nema misali an samu din shine ai.
Bakin gwargwado dai alhamdulillah mun samu, mun dace, mun yaƙi abin da muka yaga. Kuma yanzu mun faɗo wannan harka, kaga yanzu in ka zo zaka bar ka san wani kawai sai ya biyo rububi. Ka gane? Sai ya zuwa irin wannan tambayar kawai sai ya yabo maka. To amma dai mu bakin gwargwado alhamdulillah karatun addini ya kamu, kuma bakin gwargwado alhamdulillah mun samu iya abin da muka samu.
Wai wasu suna cewa wai kamar a nan Kano 'yan siyasar da kuka yi mu'amala da su, iyayen gidanka, duk daga baya ka koma ka musu zambo.
A ai me aka ce wannan labarin, me aka ce wanda suka faɗa ƙarya suka faɗa. Duk wanda ka ga na bar shi to me aka ce talaka ya bari.
Talaka kuma.
Yawwa, ai ni layin talaka nake bi. Ai duk inda ake
Ni wannan kalma kake faɗa ne mutane za su mamaki.
Ka kar ka manta dan ai mamakin.
Ka san dalili? Ka ce kana ɓangaren talaka, duk wanda ka bari a siyasa ko a me shi ma talaka ya bari.
Talaka ya bari.
Yan duk wanda suka bari talaka suka bari kenan.
Ai duk wanda ka ji me aka ce ni na kama hanya sai na ƙarshen ta. Ka gane duk ɗan siyasa da na kama haka muke tafiya, haka muke tafiya, haka muke tafiya, saboda shi abin da ake buƙata wanda yake jin waƙar ka ba wai ɗan siyasa ba ne.
Ba buƙatar kanka ce ba ta sa ka bi mutum. Wataƙila ka abin da Bahaushe ke cewa an ci moriyar ganga.
Ba wai buƙatar kai ai Duk wanda zai yi waƙa ya kalli buƙatar kanshi ba zai samu abin da yake nema ba. Duk yawanci waƙar da nake bana kallon ni buƙata ta, kuma sai Allah ya kawo min abin da nake nema fiye da wanda ke tsammani. Bana kallon lissafin ni ne. In na ce a ni ne zan tsaya, ni din sai abin ya tsaya iya ni din.
A harkar waƙa da kake yi da fim, wane ko kuma wanda za a iya cewa gashi yau ya fito daga gurinka ya samu abin da yake so ta ɓangaren ka, ko waƙa ko fim, akwai su?
Kamar na ban gane mu tambayar taka ba.
Kowane ɓangare na rayuwa za ka ga mutum ya kafa wani, ya zama wani abu. A waƙa akwai wani rararan nan gaba wanda kake koya irin wannan abubuwan, wannan waƙoƙin da shi ma zai taso, ko kuma kawai ka fi so dai in aka ce ba Rarara shi kenan an gama?
Ka san ita waƙa ana koyarwa. Ana koyawa ba a koyawa. Amma kawar me aka ce waƙa irin tamu yadda muke yi yanzu. Yanzu akwai waɗanda na zauna da su kwanan nan, mawaƙa na ne.
A waƙoƙin da suka mun, ni na fi son akwai wanda in ya zauna da shi, shi ya fi ni iya waƙa. Ka gane? Saboda haka wannan in za ku zauna da shi, kawai abin da za ka nuna masa, kai Allah ya kawo maka ɗaukaka. Amma kalaman waƙa shi, kai daga ji kai ka san wannan ba me aka ce ba ƙaramin mawaƙi ba ne. Saboda haka maganar ma koya masa babu, kawai shi abin da yake jira ɗaukaka ta zo. Ita kuma wannan Allah ya kawo ta.
Wataƙila bai haƙuri ba.
Eh, a to ai haƙuri ko ba kai ko kai, ai sai ya kawo ma kanshi ma. Tunda za ka kashe kanka ne in ɗauka ba ta zo maka ba.
Wai
Ka gane? Yanzu muna zaune da Fati Mai Zogale, tana gidansa, amma yanzu in ta shiga ba ta iya shiga, sai an haɗa ta da civil defense ko 'yan sanda sannan za ta iya shiga gidansu.
saboda farin jini.
Saboda binta ake hoto, tun tana dariya sai ta daina dariya. Ka gane? Zo mi hoto, zo mi hoto, wani kuma wayar ta yake nema a wannan gurin hoton, wani jakar ta yake nema.
Zai ɗauke.
Haka in ta gansu In ta gansu ita kuma sai ta falla da gudu.
Sanadiyar waƙa.
Ka gane? Za ta faɗa gida. Kawai zai to dole zaman unguwar nasu ya gagara, dole sai an canza me aka ta, tunda rayuwar ta canza, to sai ka canza mata me aka ta.
Wai na wasu na cewa wai ina labarin waƙar da aka haɗa maka dubu dubu.
Kai Allah, wai mun a mutum ba tun mun yi sai ba wannan.
A to ai tambaya Ai misali tambaya suka yi, aka ga shi hakkinsa ne ya karanta.
In an yi tambaya, ai akwai ai akwai tambayoyin da ya kamata, amma duk bai karanta sun shi faɗi kuma je cikin wannan abu.
A to ai hakkinsa ne ya A to ai To ba sa amsa to.
Waƙa dubu dubu. Waƙa nawa ne?
Ta dubu dubu?
Ai a wannan dubu dubun ciko za a ma wallahi.
Kana mata ba bashi kenan.
Wallahi in za a bi wannan, to ai waƙa ce nace zan yi, mai aikata zan yi kamar guda biyar. Na zo na ya mai aka tafi biyar ma na yi.
To ai kuma su biyar kace zaka yi, wannan kuma ra'ayin ka ne ka ƙara biyar ɗin.
To sai su ciko kenan yanzu kuma sai suna tambaya ta ina waƙa.
Ga wani daga TikTok, wai me ya raba ku da Baban Chinedu?
To shi ya raba mu kenan yanzu.
Ok, kuna tare?
To shi a to indai ba shi ya raba mu ba.
To a'a, akwai Ahmad Muhammad Lawan, wai shi kuma abin da ya ce, wai yaushe rabanka da makarantar Malam Zubairu ta gidan maza?
Amma dai Yusuf Haruna ko Eh, tun da na dawo cikin gari.
Baka zuwa?
A to ai me aka ce zuwa, ina zuwa dai, amma ni shi abin da yake magana manufar shi ai daban ce.
A wataƙila kana zuwa, kana ɗan zuwa a je a ga abokanan karatu.
Shi manufar shi daban ne. Ai abokanan karatu ai duk mun haɗu da su a cikin birni. Wasu ma ba sa kanan, wasu suna Maiduguri, wasu suna ina ne, amma duk dai muna haɗuwa. Yawanci yanzu zumuncin ai na waya ne. Ni kuma ka san yanzu zumuncin waya yana musifin mun wahala. Amma duk wanda muka karatu da shi, in dai kira na gani, in dai ba in ban gani ba zan bi shi, in tasa ne zan ba shi amsa bakin gwargwado.
Daga baya za ka bi
To ka san wannan shi ma wannan labarin ya ɗauko wanda sai kun ban minti 30 zan ba da labarin shi.
Akan wannan batun.
Eh, ai abin da yake magana.
Akwai tambayoyi Sharfaɗi?
Me yasa Rarara ba zai yi waƙa akan tsadar rayuwar da ake ciki ba, musamman lokacin da tsadar mai, inji MD Hafiz?
Shine. Ga ƙalubale.
Kai, ina da wata karin magana wallahi, na so in nemi, kaga na manta karin maganar nan. Na so in To wallahi da na tuno shi kuwa da na yaba masa.
To tuno. A shiwa.
Shi wanda ya wannan tambaya.
A'a, to ai misali ana cikin yanayi baka kai waƙa ba.
Eh to ai ni ka san mun ce nan gurin ba gurin siyasa ba. Kaga abin da gurin siyasa ne da Ina ganin kawai ka ku lallaba da kawai ku lallaba ni ka kada ai maganar siyasa.
To shikenan, abin maganar. To an gano wani ɗan jarida ya ce tun da Rarara yawa Fatima Mai Zogale waƙa, ya kamata ya wannan yarinyar tafi kowa cin jarabawa JAMB waƙa.
Eh, shi wannan ra'ayin shi faɗa ai.
Eh, wai me zaka ce to?
Ka gane? A'a, shi wannan ai shi ya faɗa ra'ayin shi ne. Ni kuma da ra'ayina da ɗauko wannan Mai Zogalan. Ka gane, ni ina ganin ni mun daidai a nawa.
Eh, ita ce ra'ayinka. Shi kuma yana ganin shi kuma can daidai.
Shi kuma yana ganin da can ɗin ne aka ta daidai ne. To kaga ni da shi ɗin nan duk akan daidai muke. Kowa akan layin shi daidai ne. Shi magana da ya faɗa ai daidai ne. Amma da Allah annabi yanzu da Fati Mai Zogala waƙa ta samu ɗaukaka daga inda take har ta matsa, baka ji daɗi ba. Misali a kai baka ji daɗi ba.
A ni wai?
Bakin ciki kenan.
Kamar ya bakin ciki.
To a ce an ɗauko wadda take mai take neman 15,000 a wata.
A to ani tambaya nake
Yanzu ta taso, yanzu tana nema ta aka za ta iya ba wasu 15,000 a wata. Yanzu Allah baka ji daɗi ba. Ko sau ɗaya dai ka ce ka ji daɗi a mai aka ce amma talaka wani Ba mutum ba.
Shi mai tambaya zaka yi tambaya. Shi bai ji daɗi ba?
Ni na ce maka ni a ɓangare na daidai ne.
To shi.
Shi kuma yana ganin a nan gurin shi wancan ne daidai. Kai yana auna da kanci kai yanzu Fatin kana mai aka ce ka ji daɗin abin da aka maka baka ji daɗi ba misali.
To me yasa ni za mu tambaya?
La ba zai ji daɗi ba.
To wai kuma da ɗan baba ya ce ina aka kwana a batun ƙidaya challenge.
Eh, wannan muna zuwa kan shi kamar me aka ce kamar aikin A haba.
An ga ki karɓuwa ne wai. Ana ganin wai ya ƙi karɓuwa.
Haba, karɓuwa ai ba mu me aka ce ai ya karɓu ba, ba a ce mugu karɓuwa ba. Ya karɓu sosai bakin gwargwado, ko mun ce za mu yi da izinin Allah. Yanzu shi shugaban gurin mun yi magana da shi, to dan abun nasu ne ya tsaya saboda yanayin da ake ciki yanzu, kamar a can sama wannan da aikin gwamnati ne bai kamata in shiga ba.
To.
Kamar a can din ba me aka ce ba ƙidayar bace take gaban me aka ce ita gwamnatin.
To akwai muna da tambayoyi guda biyu da fannin na zaɓin baƙo.
Akwai guda biyu za a maka, za ka zaɓi ta ɗaya kake so ko ta biyu, da kanka za ka zaɓa Dauda Kahutu.
Ta nan da musayin da zan yi.
Eh, zaka ko ɗaya ko ta biyu.
To ni kaga a ɓangaren waƙar ma a farko.
A'a, ai ba zancen kawai tambaya ce kawai za ka zaɓa.
Eh, ai dole.
Ta ɗaya ka zaɓa ko ta biyu?
Me aka ce a ɓangaren waƙar ma a ɗaya, me aka ce a ɗaya nake.
To ta ɗayan kake so?
Daidai inda ka ɗauka dai aka ce Allah ya taimake ni a ɗaya nake.
Wai kai na ɗaya yanzu a waƙa?
A yanzu fa.
A yanzu kai na ɗaya.
Eh, zagin mahaukaci.
Ba wani mawaƙi yake gaban ka.
A'a, ni ban ce wannan.
A'a, to ai ka ce kai na ɗaya.
Ina magana ai ba ni na ɗauna ba. Wannan duk su suka ɗora. Su suka ce yanzu a trending ɗin da ake ni ban ma san me aka ce.
To. Ok, wannan waƙa taka ta zogale ita ce ta ɗaya.
Eh, wannan waƙar zogala. Kaga kaga ai me aka ce a nan zaka auna.
Na gane. To yanzu ka ɗau ka ɗau ta ɗaya.
Ka samu na ɗin tunda me aka ce tunda ai me aka ce Allah ne ya kawo ni.
Amma akwai sharaɗi.
Da na ji baka san baka san mai zogalan nan.
Akwai sharaɗi. Idan aka maka tambaya dole sai ka ba da amsa.
Eh.
Idan baka ba da amsa ba, wannan teburin da masu kallon mu da masu sauraron mu za su ci ka tara. In ka ba da amsa kuma zaka duk abin da kake so shi faɗi zai ma.
Allah ya rubuta.
Eh. Wace ka yadda?
Sauri na ba tausayin ka wallahi.
Ka yadda kenan.
Ana ba tausayin ka da Bismillah.
To ga tambayar. Ana so tsakanin Ali Nuhu da Aisha Humaira ka zaɓi ɗaya, wacce ka fi so, wanne ka fi so?
Inna lillahi halin zagi wallahi.
Eh wallahi.
Kai.
Ali Nuhu da Aisha Humaira. Wa ka fi ji da shi a kowane fanni?
Ka san ka san daɗi take ce masa.
Ita shi ta Aisha?
Ita Aisha.
To.
To ina ga idan na ɗauki Ali na haɗe su kenan. Tunda ai me aka ce babanta ne.
Ali Nuhu ya fi Aisha Humaira a gurinka kenan.
Musu a'a.
To ai tambayar da nema kenan.
Kuma idan na ɗauki Aisha Humaira misali, kaga shi Ali zai ji daɗin na ya na ɗauke shi.
Eh. To wa ka ɗauka?
To ai kawai
In fa baka ɗauka ba akwai tara. Sai ka ɗau mutum ɗaya cikin su. Wa ka fi so ka fi ji da shi?
kai ne sauri da na ɗauka shi sai ya je ya buga a rubuta.
Sharba ba? Har ya shirya rubutun ba. Tsakanin Ali Nuhu da Aisha Humaira wa ka fi so?
Kaga Ali Nuhu babban mutum ne.
Ni ba zagaye zagaye za ka yi min ba. Amsa guda ɗaya ce. Wane ko wance kawai a wuce gurin.
Ali Nuhu zai iya haƙuri ɗauki Aisha Humaira.
Ni ba zai iya ba.
Eh.
Wa ka ɗauka?
A shi zai ma haƙuri na ɗauki Aisha.
Ka ɗau Aisha?
Misali a ta
A'a.
An ce biri ya kama da mutum.
Kawai ni zai ce ni ai na fi so mu shafa ɗin mutane da masu kallon mu da suke kallon mu yanzu da masu jin mu so suke ka faɗi kalma ɗaya kawai.
Nura.
Da Allah ma sauraro a bari me aka ce Aisha, me aka ce ƴar gidan Ali Nuhu ce, saboda kana ɗauki Aisha kaga shi ma
Kawai ka ce wane ko wance. To shikenan.
Wai
shi ma zai bi
Aisha ya ɗauka.
wai wasu na cewa an ga wata waƙar zogale ita ma tana yawo ta sarkin waƙa, sai suka ce wai ko shi kawai kwaikwaya ne.
haka zaka To wannan ne ka san dai me aka ce ka san ni ban zo na ina musu da akan mawaki ko kaza ba. Ka san dai ba layi na ba ne wannan magana. Wannan kuma da suka faɗa da rigima suke nema. Ka gani?
To ba ruwanka.
Eh, ni na yi waƙa zogala ta ni ban san me aka ce.
Sai bar ka rubuta wanda ya zaɓa ko?
Ga ɗan Bello yana ta a ɗauko shi a ɗauko shi, to amma tambaya guda ɗaya saboda lokacin ya ƙare, sauran minti 3 mu sauka gaba ɗaya.
Yana can China yanzu ko?
A gurguje.
To shi na farko dai a Rarara, duk wanda ya ce ba kai ne sarki ba a arewacin Najeriya, kai a ne da suna da suke amfani da harshen Hausa, wallahi ƙarya yake yi. Saboda duk waƙar da kai sai ta shiga. Yanzu na ina nan China, amma kullum kira nake Fati Fatima mai zogale.
Aikin to.
Saboda haka a ni tabbata shi ne yawanci mawaƙan siyasa suna tsayawa ne akan mawaƙan siyasa, amma kai yanzu ka tashi ka zama kana da faɗa a ji a cikin harkokin na siyasa ma, ba kawai ka tsaya akan mawaƙan siyasa ne. Ta ya aka cimma wannan nasara? Na gode.
To shikenan, kun ji tambayar ɗan Bello.
To wani hanyoyi ka bi ka cimma wannan nasarar taka, in ji ɗan Bello?
Eh, to tambayar ɗan Bello kamar abin da ya faɗa, dukan mu dai ka san an ce Kannywood. Kan akwai mawaƙan siyasa, akwai mawaƙan fim, akwai mawaƙan yabo. To duka muka haɗu muka yi muka zama ɗaya. Akwai director, akwai to dukkan su waɗannan mutanen yawanci rabi da kwata ɗinsu muna da kyakkyawan mu'amala da su. Dukansu yawanci rabi da kwata muna da kyakkyawan mu'amala, wadda kuma mun shiga wannan hidimar saboda akwai manyan mutanen da suke gaya mana idan in an ga gyara su za su faɗa mana a gyara. Inda muka ga gyara mu ma mu shiga a gyara. Akwai gyaran da za a yi kuɗi za ka bayar.
To wannan yana daga cikin sirrinka kenan.
Misali mutum ne zai yi labarin shi, in ka zo ga labarin zai ɗau hankalin mutane sosai, amma a cikin labarin akwai abin da zai ɓata harkar me ake cewa kamar me aka ce al'adun mu nan ya kauce ma al'ada. Sai ka kira shi ka ce masa wannan labarin naka ya mun kyau, amma da zaka cire kaza ka cire kaza, ni kuma zan me aka ta zan ba da kaza gudunmawa da gudun da zai cire.
Na gane.
Idan bana ciki wani abun ba zai yiwu ba. Ka gani? Idan ban shiga cikin su ba. Saboda haka duk labarin da aka kawo, idan na ga labarin da ɗauki hankali, in ce wannan labarin a Aka ce nan gurin a cire gyale a sa hijabi, nan gurin a cire wando a sa zani, nan gurin, ka gane? Amma in an yi wannan, ni kuma ga gudunmawar da zan bayar. To shi ba ko da dan gudunmawar zai iya taimako na ya cire. To su kuma wayannan manyan mutanen da muke tare da su, su wannan abin suke so. Akwai abubuwa da in an yi su, ka gane, idan sun fita ba za su taru ba, amma za a iya tare su kafin su fita.
To sauran mu 'yan mintuna bai fi 3 ba da za mu karkare wannan shirin. A wai masana'antar Kannywood da yawa ko suna yawan magana wata guda ɗaya. Wasu suna cewa su wa'azi suke yi, wasu su ce nishaɗantarwa. Rarara a Kannywood wa'azi kake ko nishaɗantarwa?
To ni me aka ce, kamar me aka kamar duka biyun.
Masu yin fim, Masu yin fim.
Duka biyun.
Kake haɗawa?
Shi ya raba kafa.
Yanzu Duka biyun.
Kana wa'azi a fim?
Yanzu na gaya maka wani abu ai.
Wannan ce a cire wando a sa zani a cire.
Yanzu na gaya maka Yanzu wannan abun ba me aka ce ba kowane malami ba ne zai yi. Saboda shi malamin ba zai, shi bai san wannan zai fim ɗin ba, ni kuma na sani.
To ɗaya kuke kenan da malamai.
Sai na kira ni ban ce ɗaya, ka zo ka ja min wannan tashin hankali.
A to shine ai to ai.
Ka gane? Ni abin ne magana a nan, wa'azin akwai nishaɗantarwar. Ka kamar yanzu wannan shi da na zo, me aka ce, wa'azi na masa. Amma dai sai mai wa'azin, me aka ce, kamar a dabara. Kaga wannan, kaga me aka ce, kamar misali alkum zai yi wannan labarin naka akwai kaza, akwai kaza, Allah ka cire kaza, ka cire kaza, ka cire kaza. Sai ce a ce mai za a ce ai in ka cire kaza saboda al'adar mu ta kaza, ina ga mantawa kai da kaza da kaza. In ka sa wannan to ka bata, ka karya labarin naka.
Ana ɗan yin dai gyara dai kafin da ya yi fim.
Eh. To in baka yi haka ba, in ya fita ba zai tarba. Duk rigimar da zaka yi dai kai ta yi, kuma abin da yake ƙara yawa. Amma wannan wa'azin da zaka yi a nan gurin to zai tare me aka ce mutum 100,000 ko 200 ba su gani ba. To kaga wannan kuma in kuma aka zo ɓangaren nishaɗi da yawa muna yi ko a cikin
To masha Allah.
Yau ya zaɓi waƙarsa ɗaya ya rufe mana da ita. Lokacin ya
Me za ka ci a ƙarshe ba sai ka haɗa da waƙar? Me za ka karkare?
Eh, ni dai abin da zan ce kamar a ƙarshe, kamar maganar da kayan tamu, maganar mu ta harkar Kannywood. Wannan masana'anta tana da yawa, tana da me aka ce, muna da yawa a ciki. Akwai abubuwa da yawa wanda kuma ba yanda za a ce wai ba za ka samu me aka ce ɓata gari a ciki ba, ba yanda za a kuma ba za ka samu mutanen kirki a ciki ba. To dole haɗin kanmu gaba ɗaya zai ba mu damar idan gyara ya zo gaba ɗaya mu karɓe shi. Idan malamai suka ba mu shawara akan kaza, to ya kamata mu haɗa kai wannan shawarar gaba ɗaya mu yi amfani da ita. Ka gane? A cikin malamai akwai ɓata gari a cikin dan aka ce kwanan baya akwai wani malami gaba ɗayan mu iba mu hadda iyalin mu duka jefa mu wuta. Ita da ƴan wuta ne mu. Ka gane? To kaga ina ganin shi wannan fahimta shi ɗauka. Saboda kuma akwai malamai da yawa wanda suke mana fatan alkhairi, kuma duk abin da kake yi a cikin yan fim ne, cikin yan kasuwa ne, cikin malamai ne, cikin yan makaranta, duka ba za ka ɓata gari ba, ka rasa nagari ne. Ka gane? To ina ganin abin da ya kamata mu yi mu yan fim ɗin nan ko kuma yan Kannywood, haɗin kanmu zai ba mu dama idan wani abu ya taso wanda zai amfani ƙasar nan ko kuma arewa ko kuma al'adar mu ko kuma addinin mu, za mu taimaka a ciki. Musamman irin wannan gyare-gyaren da ake zuwa, akwai gyara a guri, akwai gyara a guri kaza.
Da kuma taimakon marasa lafiya na junanku.
da kuma Eh, wannan taimakon juna ai shine farko. Idan zaka taimaka yanzu ina ƙara maimaita maka wannan magana, na kira wani na ce ya cire kaza dan ya san zan iya taimakon shi ne, shi yasa zai cire. Amma in ya san ba zan taimake shi ba zai cire ba. Ni kuma inda bana ciki ba zan san zai wancan ɓannan ba.
Wacce akwai wannan jarumar Halisa Abubakar Shafa, na da ka gani tana ta kokawa yanayin rashin lafiya, ba ku gani ba ne ba?
Ba sai na yi magana ba.
To kun gani kenan.
Wannan ka bar wannan magana.
To, alhamdulillah.
Amma dai inda a ce da ita za ka yi magana, za ta gaya maka sunana.
To alhamdulillah.
Ka gane? Amma dai ina ga wannan rashin lafiya ce Allah ya kawo mata, kuma rashin lafiya mai wahala.
Allah ya bata lafiya.
To muna fatan duk wanda zai iya taimaka mata bakin gurgudu ya taimake ta, kuma Allah ya taimake ta, Allah ya bata lafiya. Amma dai akan wannan maganar duk muna magana akan idan Allah ya taimake mu mun ƙare haɗe kai kamar yadda muka yi me aka tsarin tatin tatin, to dukan mu nan wannan rigimar sai kaji an daina yin ta. Saboda lokacin da muka fara tatin wata 3 sai da aka daina wannan faɗan. Saboda mun yi kwamiti, kawai ka zo ka faɗa masa matsalar. In ka zo ka faɗa masa zai je shi, in ba mu da kuɗin za mu je mu nemo, mu zo a yi me ake cewa a yi sulhun matsala. Da me aka ce a ƙarshe kuma sai an ɗan mun uzuri. Ina gode ma mai girma shugaban ƙasa yanda ya karrama ni akan zaman da muka yi na sirri, kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda ni na ba da shawara iya abin da zan iya, kuma alhamdulillah bakin gurgudu ya nuna an karɓa a shawarar tawa.
Za a yi.
Kuma da mun iya abin da za mu iya kenan, tunda yanzu ba siyasa ake ba, kafin kuma abu gangar siyasa. To ni ina ganin zan yi godiya a bani dama Freedom da Allah. Ina godiya ga mai girma shugaban ƙasa, kuma Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara ya kasa ƙwarin gwiwa.
A wannan gabar kenan. Na gode, ba kuma zan manta da shi ne aka NSA ba, ne aka ce Nuhu Ribadu, wanda shi ne yake min jagora duk wani abu da ya tashi bakin gwargwado, kamar ne aka ce musamman gurin shi ne aka ce mai girma, ne aka ce mai girma shugaban ƙasa.
To masha Allah.
To na gode ni ma da wannan dama da kuka bani.
Bai rufe amma da waƙar ba.
Wace waƙar?
Kowace.
Ka zaɓa ka
Amma banda ta siyasa.
Okay, to. Fatima mai ɗan ado a goshi.
Kana son waƙar nan da yawa?
A ba ina son ta ba ne. Ai kowa na son ta ne. Kaga ne wannan ai kowa zai ji daɗi.
Amma dai asali a ririya ririya ya sauye sai ya ga mun haɗa ido sai ya
Sai ya canja ya kada.
Ririya ririya. Me yan sarƙar wuya da gani ba a tambaya. To zan tarke ba, zan tarke. Ga wada da.
To muna godiya sosai.
Na gode, na gode.
Dauda Kahutu Rarara da ka samu shigowa wannan shiri na daga Kannywood, da fatan nan gaba idan mun ƙara neman kan wani abu ya taso za a shigo cikin shirin. Shafari.
Nura, to a madadin shi Abdulrahman Hamisu na Madina da ke kula da kafafen a daidai wannan lokaci, da kuma shi Bashir Bahago da kuma Malam Abdullahi Alhikima wanda yan biyu ne gasan kawai dai fari da baki.
Gaskiya ne.
Sai a karkare shi Bashir Bahago, Nura sai a karkare mana.
To muna godiya sosai madadin kowa da kowa, kamar yadda Shafari ya faɗa, da shugaban sashen shirye-shirye Aisha Bello Mahmud, muke muku fatan alheri, sai Allah ya kawo mu makon za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin da jarumi ko jaruma a wannan masana'antar duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 11 na dare. Bisa.